Akwai wadda ita da kanta ta ce mana, na gaya maka, kuma ma'aikaciyan asibiti ne, da ta zo ta ansa sai ta ce min, "Dan Allah Amira, ko zaki bani a recent Ramadan ɗin, dan Allah ko zaki bani na sahur?" Sai na ce, "Ke fa daga gida kike?" Ta ce, "Wallahi da kyar na samu na yi abin da na ban ma yara na shida wanda za su ci da buɗe baki su sahur," kuma night take. Ta ce shine na ɗan zubo nawa, kin gan shi a roba, irin roban nan na Rufaida yogurt ɗin nan. Haka ta nuna min shi dan shigowanta kenan asibitin, mu kuma mun shiga. Abin da ta gaya min kenan, ta ce, "Kin gan shi, shine zan samu in yi dan ruwan ti da daddare sai mu sha, shine wanda zan yi sahur zuwa gobe." Mutane kana ganin su a riga ne, ko likitoci ne yanzu aikin da suke ai ba shine biyan su da aiki ba. Magana ta gaskiya guda ɗaya ne fa. Abin da suke yi kawai na taimakon al'umma kawai idan zaka kalla, na ga wani clip na cikin manyan malamanmu ya ce duk wanda bai aje kuɗi miliyan 3 ba, bai ba miliyan 3 ba, yana cikin wanda ya kamata ka ba To balantana ciyarwa a wannan lokacin.
Gaskiya kan talaka ne.
Wani kawai kana ganin shi ne a irin haka fa. Wani gidan idan muka je muka kai abinci, wallahi mu zaka iya ce mana me ya kai ku, saboda mu mun san kai a kallon gidan kana gani akwai, mu kuma mun san waye a ciki. Shi yasa ku ji na gina wasu za su ce da su nake ba, da su nake ba. Mai maganin gargajiyan da ya san kanshi yana yi domin Allah, yana taimakon al'umma, ya san kanshi. Mai maganin gargajiyan da ya san cewa a'a yana yi ne saboda neman kuɗin shi, business ne, ya san kanshi. So tsakanin bawa da Allah, Allah kaɗai zai shiga, ba wanda muka cire muka ci. Amma shawarar da muke bayarwa shine idan mutum ya zo maka da ciwo, kasancewa ba za ka iya wannan ba, ba field ɗinka ba ne, ko ka gwada so ɗaya so biyu kaga mutumin nan yana ci gaba da wahala, tsakani da Allah ka nema mai mafita, ko dai ka ce ya je asibitin ko kuma ka ce ya canza wani guri. Kar ka dage akan abin da kasancewa za ka wahalar da wannan mutumin, domin za ku yi shari'a da shi a lahira. Yarinyar nan bata da lafiya, ta tafi gurin, aka ce kar ta sake ta je asibiti, ta je gurin mai magani. Mai magani yana bata magani, nono na hambaka. No magani na bata magani, nono yana ci gaba. Kuma yana gaya mata cewa sauƙi ne zai zo, shi yasa nonon yake ci gaba. Har ya kai ga nono ya gaji ya faso ta ƙasa. Yanda ka san kwanya irin da yana yana da gida gida irin na ƙwaƙwalwa, haka nonon ta ya bulluko ta ƙasa.
Subhanallah.
Nonon nan da ya bulluko, still ana maganin saboda babu kuɗin zuwa asibiti. Shugabanni, duk wannan babi ya shafe ku. A cikin layi ina mamaki kaga gidaje da masu manya-manyan gate, amma ba ku san matsalar da talakan da ke tsakaninku guda ɗaya ba a layin da wannan yarinya. A dafa maka abinci sama da guda 20, ina za ka kai shi?
A wani ma ko taɓa shi ba.
Wani ma ko taɓawa ba a yi ba, a yi ta wannan. Kuma a lokacin da kake cin 20, wani yana can bai yi ba. Wani da na mai wannan magana ya ce Allah ne ya bani shi, kuma Allah ne bai bashi ba. Sai na ce kuma Allah nan ya ce ka taimake shi, Allah nan ya ce kuma wala tubazziru tabziran, kuma Allah ne ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Ai almubazzaranci ne. Addinin Musulunci dynamic religion ne fa, baya tafiya wai haka nan ya baka sakaka. Duk abin da kake, Musulunci ya tafiyar da kai akan tsari da hanyoyi.
Kuma duk masu irin wannan, wallahi Allah yana jarabtar su ne. Na sha Abubuwa, wallahi Allah ya jarrabe su kala ɗayan da kala ɗayan kafin su mutu, wallahi wallahi sai ya
Ba ƙarami ba. Na ɗauka irin abin da ya shafi iyayenmu ne. Mahaifiyata, duk abin ka baka isa ba ne ka ci abinci ka bar mata ƙwayan shinkafa a plate. Shi yasa idan tana zubawa za ta ce kalla, ba ta kunyan bako fa, kalla ya ishe ka, saboda ba za ka rage ba kai ko dan.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, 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 shahara.
Barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri na Shahara Talk Show, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraruwa Arewa TV. To, muna gab da shiga Ramadan. Mun sake gayyato Ummu Amatullah. Kuma muna ƙara godiya ga mabiyanmu da kuma members mu masu ba mu goyon baya da kuma masu mana addu'o'i. Mun gode, Allah saka da alheri, kuma addu'o'in da kuke mana, amin, mun gode. Kuma Allah ya biya muku bukatunku na alheri, Allah ya muku albarka. Za mu shiga Ramadan, Allah sa mu shige shi a sa'a a sa'a. Ummu Amatullah, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, Allah ya sake dawo da mu. Dama mutane suna request kan cewa a sake dawo da ke, to yanzu kin sake, Allah ya sake dawo da ke.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala ahlihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ƙara ba mu dama da lafiya muka ƙara halattar wannan gida na Tauraruwar Arewa TV, gida mai albarka wanda yake faɗakar da al'umma kuma yake ƙoƙarin sa ma mutane farin ciki da dama. So kamar yadda Malam Al'amin ya yi magana, muna matuƙar jinjina. Musamman ni kuna haɗa ni rigima da Malam Al'amin. Saboda idan kuka tashi addu'a ni kaɗai kuke ma, ya ce ni kaɗai ake ma addu'a. Ya kamata a haɗa hadda su domin su ne sila. So amma a wani janibin kuma a gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi. Addu'o'inku ta yi tasiri sosai kuma tana kan yi, kuma kariya ce a gare mu da foundation gaba ɗaya. Idan na kalli irin addu'ar da kuke mun, akwai wanda cikin addu'an ta Malam Al'amin ta ce tana roƙon Allah, Allah Ubangiji ya hana ni jin baƙin ciki a duniya, ya kuma sa kabarina ya zamanta rauda min riyadil janna. So in na buɗe in ƙara dawowa in ƙara kallon wannan addu'a, saboda kullum fata na shine in yaye mu wani baƙin ciki ne ma Allah ya yaye mu. So a gaskiya na ji daɗi. Sai kuma babban addu'o'i wanda sama da mutum miliyan 1 suka min addu'a akan rasuwar mahaifiyata, wanda gaskiya na ji daɗi, matuƙar jin daɗi kuwa. Kuma ina muku addu'a kuma wanda iyayen suke raye, Ubangiji ya sa ku rabu da su lafiya yanda na rabu da mahaifiyata lafiya. Wanda kuma iyayensu suka rasu, Ubangiji Allah ya sada mu da su a cikin aljannar Firdausi, ya kuma kyautata tamu ƙarshen idan ta zo. A ɓangaren comment, a yi haƙuri Malam Al'amin, wani a rayuwar shi kamar ma bai san yana yi ba. Kuma social media ta gaji haka, yara suna amfani da wannan, sun kasa gane mu muna social media ne domin ci gaban wasu. So su suna amfani da social media ne kawai gani suke ai abin da na danna. Abin da zan iya faɗa guda ɗaya shine mutum ya sani, aka ce innal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Ji da gani da duk abin da ka yi a duniya, wallahi sai an tambaye ka ranar alkiyama. Wani zai iya rubuta maka abu ya ce maka maƙaryaci, wani zai iya rubuta maka abu ya ce kaza, wani zai iya rubuta maka abu ya faɗa magana yanda ya ga dama. So ni bana kallon shi, saboda idan ka kalla sai ka ga mutum 50 na ƙwaran sun yi kafin a samu na banza guda ɗaya. So dama kuma ai dole a cikin al'umma sai an sami irin haka. So masu yi, muna muku addu'a Allah ya taimake ku kafin mutuwa ta zo ku san cewa ga wani abu da kuka ma kanku da addinin ku. Kar ku zama kun cutar da wani da harshe. Domin yin rubutu ai abin da ke bakinka ne ka rubuta shi da hannunka. So kuma wannan abin manzon Allah ya ce kuffa alaika haza, idan ka yi ka cimma wani mutunci bai ce maka ya yafe maka ba, shine a ranar alkiyama kake zama muflis. A iba ladanka a bashi, a iba zunubin shi a maka maka. Allah ka tsare mu.
Amin, amin.
So masha Allah.
To, me muke ɗauke da shi da yau?
So yau abubuwan da Amatullah Orphans Foundation take ɗauke da shi yana da yawa, amma kusan jigogi shine za mu fara da jigon farko, shine abin da yake tunkaro mu, wato Ramadan. Yan uwa, kamar yadda muka sani, Ramadan azumi ɗaya ne daga cikin shika-shikai na addinin Musulunci, wanda idan mutum bai cika shi ba, shi ma ya san pillars of Islam ɗin shi bai cika ba. So kuma abu ne wanda yake wajibi, an riga an ɗora ma bawa, sai dai idan akwai wata lalura na rashin yi, kuma ko akwai wata lalura, dole akwai wata hanya da Musulunci ya tanada da mutum zai bi domin dai a cika wannan abu da Allah Subhanahu Wataala ya wajabta mana. So Allah Subhanahu Wataala ya wajabta mana azumi ne kamar yadda aka wajabta mu 'yan bayan mu. Kun ga ba wai al'umman Annabi kaɗai ba ne suke, su ma 'yan bayan mu suna yi. Ya kalan nasa azumin yake, a kalan tsarin su yake, shine wannan misali za a same shi daban. Amma yadda aka wajabta mu 'yan bayan mu, haka aka wajabta mana. Amma a kowace ibada tana da dalilin da yasa ake yin ta. Me dalilin da yasa ake azumi? Shine ya ce mene? La'allakum tattaqun. Idan babu takawan nan, babu tsoron Allah, to yin azumin ka ba shi da amfani.
Sosai.
Idan babu takawa, babu tsoron Allah, babu amfanin ma ka ce yau ka kama daga cinka ko daga shanka, ko kuma ya zamanto wata rana an kwallara rana kaga kowa kaman zai bar rayuwa, amma kuma yana azumi, to ƙarshen ta ka kai ka gani baka da lada. So wannan takawai ita Allah yake nema, ba barin cin ku ba, ba barin shan ku ba. Abinda Allah Subhanahu Wataala yake nema a cikin wannan ibadan shine yi domin shi, domin duk ibada idan ka yi, bawa yana yi ma kanshi ne. Ya ce illa sau, sai dai azumi. Wa ana ajizi, shi nawa ne azumin, kuma wa ana ajizi bihi. Allah Subhanahu Wataala shi ne zai yi sakayya da wannan azumin, ladan wannan ibadan. So ashe azumi ibada ce, ba ai ƙaramin ibada ba. Ibada ce wacce take da girma, ibada ce wadda take duk abin da ka yi a cikinta ninka maka ake yi. Shi yasa man sama Ramadanan imanan Sai imani ya shigo. Kaga ko idan ba mumuni ba, babu mai takawa. In baka da imani, ashe baka da takawa kenan. Wa ihtisaban, kuma kana mai kididdige, wato ya kididdigewan yake? Shine duk in ina sallah bana nafila da Ramadan, in haɗa shi da nafila. In ina zama yin jinkirin sallah da Ramadan, in yi shi akan lokaci. Idan na kasance ni kaɗai ne, zan iya cin dabino ƙwaya ɗaya a Ramadan, in ce gashi na ba wani guda ɗayan nan, na raba kenan ya zama. In ɗayan nake da shi, na raba guda biyu na ba wancan. Duk abin da ka yi, ninka maka za a yi. Karatun Kur'anin ka so ɗaya kake Ramadan, ka ninka. Zuwa islamiyanki ko zuwa islamiyanka a namiji, ka je ka zauna ka saurari tafsir, ka saurari wa'azi, ko kuma a'a, rediyo ne kake da daman ka buɗe ka saurara. A wannan gurin idan na tashi ina zuwa ne in je in yi, in je gurin shaƙatawa ta, in je gurin abubuwa. Da Ramadan duk sai na bar shi. Shi ma lada ne fa, shi ma wani abu ne na ninkawa. Na saba zan je ne nan batsala, astagfirullah, ko in ce ta saba ko ya saba, zan je nan batsala, zai je nan shaye-shaye, zai je nan neman mata. Wallahi duk idan ka bar su a wannan Ramadan, ita ce kaɗai ake nema, taƙawa. So da dama, Malam Al'amin, mutane sun mai da Ramadan kawai wata kamar na yayi. Zan yi kwana 29, kwana 30, kawai mu ci bikin sallah ya wuce. Akwai wanda bai san menene darajar da yake cikin Ramadan ba, akwai wanda bai san me yasa aka ma halicce shi ba. Saboda duk wanda bai san ina ibada ta dalilin yin kaza ba ne, a'a, sai kawai don wani yana yi. So ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wani kawai yana yin Ramadan din ne kawai, ai duka yan gari suna yi, ka a gani ba na yi. Bai san cewa yana da hukunci ba, yana da sharruɗa, yana da sunnonin shi, yana da mustahaban shi, yana da abubuwan shi. Sannan ga babban dalilin da yasa a yi shi, shine wannan takawa. To idan kai kuskure guda ɗaya ka bar wannan takawar ta sauka, to babu amfani kenan. So zaka ga wasu a Ramadan ba su saba, ba su fasa cuta ba. Zaka ga wasu a Ramadan ba su fasa yin duk abin da yake wanda yake Allah ya hana ba. Wani ma a Ramadan din lokacin shi kenan da zai yi, musamman ma'auna.
Eh, su ne
Yauwa, za mu taɓo ku, musamman ma'auna da masu sai da kaya da tsada. Akwai mutumin da na sani a rayuwa, zaka ga idan Ramadan ta zo, komai akan kayan shi sai ya rage mai ₦5, ₦10. Takawar kenan, ita ake nema, wannan tsoron Allah ita ake nema a ciki. Kyautatawa babi ne na musamman a cikin addini, kuma akasarin zuwa wuta wallahi yana fitowa ne daga rashi na kyautatawa. Haka zuwa aljanna yana zuwa ne daga kyautatawan da bawa yake ma wani. Shi yasa ko rai ne zaka ga jiblatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Rai an riga an karkatar da ita akan wanda yake kyautata ma wannan ran. To ina kuma a wanda zaka samu dubunnan mutane, zaka ga ana tururuwa zuwa shagon shi saboda mene? Ya sa ma Ramadan promo. In dai za a sa December promo, za a sa Christmas promo, to me zai sa ba za a sa Ramadan promo ba? An akasarin masu sai da wa'innan kayan, idan ka kalla, zaka ga musulmai ne. Manyan dilolin zaka ga musulmai ne. Amma wani wai zai ce ai wai fa ka je sayan abu, sai ya ce maka wai, "Haba hajiya, kin manta Ramadan ne?" Watan lokacin yin kuɗin shi kenan. Shi yasa bayan Ramadan ne sai ka ga musifu kala kala. Kuma mutum kaga dukiyar ya same ta a Ramadan, kuma bata kai shi wata shekara ba, ta zama mai annoba. Ko kuma idan tana nan dukiyar, wata musibar ta wani ɓangaren ta samun shi, daga na iyalai zuwa na musiba zuwa na lalacewan yara, saboda musibar da ya ɗaukan ma kanshi. Idan baka rage kuɗin nan ba, to kakka ƙara. Amma zaka ga alayyahu wannan idan zaka siya, wai saboda Ramadan ne, wai kuɗin shi daban ne, an samu ƙari a kai. Abubuwa zaka gani, siga, zaka ga abun ban mamaki, Santana, saboda an san yadda ake amfana da ita, a ce wai a ƙara mata kuɗi saboda Ramadan. Kuma idan Ramadan ɗin ya wuce, wai sai ta sauko. Idan zaka siya tsamiya wannan yanzu, hankalinka a tashe yake, saboda an riga an siye ta kibi kibi an aje ta, kawai ana targeting Ramadan. Sai Ramadan ya zo, a lokacin za a kuntata ma musulmai. So tsakani da Allah muna jan hankali, duk wanda yake ganin cewa wannan abin da yake, to ya cire kanshi a cikin wanda la'allakum tattaqun. Saboda idan baka yi taƙawar ba ma, wallahi tallahi kai ka san cewa daga hanyoyin abubuwan da kake ma, kar ma kai azumin, kawai ka bar shi, saboda azumin ka la hajata ba, Ubangiji bai da wata haja da wannan barin ci da kai da barin sha da kai ɗin nan. So kuma ka kalli ranar alkiyama, ƙofa ce fa ta musamman ake kiranta Rayyan. Ƙofa ce wannan Rayyan, kofan babu wanda yake shiganta illa sa'imun, sai masu azumi. So azumi yana da matuƙar muhimmanci, kuma azumi yana da matuƙar lada. So yan uwa, da mu da ku, abin da ya shafi azumi shine a Amatullah Orphans Foundation muna ganin mutane masu yunwa, muna ganin mutane wanda suke cikin damuwa, amma fa na Ramadan ninkawa yake. Saboda Ramadan zaka zo zaka tasa abinci, zan sha ruwa, sai kaga shan ruwan ya gagare ni saboda damuwan jama'a. Wallahi ina mai tabbatar maka, wannan Ramadan din da ya wuce, da na je asibiti PCB bayan sallah da kwana nawa, aka ce ban da jini, PCB na yayi ƙasa.
Saboda tsabar ayyuka da damuwa, abincin ma a gajiye nike, ba ni iyawa, a sha ruwa kawai, in ɗan sha ɗan kunu shikenan. Abubuwa in ka ga irin damuwan da mutane suke ciki, sai ka ga to kai ta ina ma za ka fara musu? Idan kana shirin ka ce zan ciyar da mutum biyar, sai ka ga za ka ciyar da mutum 20, 30. So alhamdulillah, Amatullah Orphans Foundation muna iya yin mu, muna matuƙar iya ƙoƙarin mu akan mu ga cewa mun sa mutane da yawa farin ciki. Sai dai yan uwa bayan Allah, kun fi kowa sani wannan abun bai yiwuwa sai da kuɗi, kuma bai yiwuwa sai da abincin. Idan babu, babu yanda za mu yi mu ce za mu yi shi. Categories muke rabawa a Ramadan shine akwai ciyarwa na cikin gida wanda akalla mutum 100 za su ci abinci. So wannan shine wanda za a yi kunu, za a yi abinci, kuma ba ma so a ba mutum abu dan mutsili a kofi. Za a zuba maka yanda za ka je akalla in kana da 'ya'ya biyar, shida, 10, ku ci, ku sha. Ku sha ruwa da shi. To wannan abin ya sa mu rashin sawa kaɗan kaɗan ɗin yake kawo mana sai ya zama abin da muke yana ƙaranci. Saboda wani idan ya taso tafiyar ma da ya ci ya zo, idan ya koma bai ishe su ba, me aka yi kenan? Za a fita da kunu, ka ga wani ana rabo kofi kofi. Mu ba ma son haka. Mun fi son mu gani in dai a cikin gida ne za mu raba. So ka kawo akalla roban fentin ka, a cika maka shi, ka tafi da shi.
Dan 4 lita ɗin nan.
Abun mamaki, kaga kunun nan na cikin gida da za a yi a ba da, to wallahi wasu wannan shine abincinsu, shine kuma na sahur ɗinsu.
Subhanallah.
Iya abin da za su ci kenan, saboda ba su da wata hanyar kuma ba su kuma da yanda za su yi su samu. Da za su yi kuskure irin a ce zuwa ƙarfe 4 an gama, saboda masu aikin su ma su tafi gida. To da za su zo, ina mai tabbatar maka ya kare haka, zaka ga mace ta kama kuka ko kuma sun sa tagumi, yaran a rasa yanda za a yi da su. Wasu a lokacin sai ka iba ko kullum in akwai, ko kuma ka iba gero ka ba su, ka ce su je su samu ko da wankewa ne nan da nan a sarrafa a yanda za a yi. To sai yasa sai ka ga ba sa yin latti. Akwai abinci wanda yake za a yi shi kamar pieces 200, 250, 300, 150, duk yanda ranar ya kasance abin da muke da shi a ƙasa. Shi muna ce mai yan street feeding kenan. Let's say yau idan mun ce yau mun bi Kawo layi ɗaya, gobe a ce unguwan Kana layi ɗaya, jibi misali. To wannan street feeding din idan aka fita shine most of waɗanda ake ba masu tafiya a hanya, zaka gan su shushana ne, masu talla ne, masu kaza, wanda zaka ga suna ta gogoriyo, sauri suke akan hanya ma su nemi abin da za su saya su yi buɗe baki da shi. So idan ka ba mutum wannan abincin, akwai mutumin da muka ba irin wannan street feeding din. Wallahi ni da hannuna na sauka, ga dai ma'aikata, ga yara, duka kowa yana ƙoƙari ne. Zaka ga yawanci har sai an dan mana lahani ko a mana ɓanna wani sa'in a mota saboda kokuwa. So dole direba baya cire kafar shi akan tafiya, saboda da mun ga abin yayi yawa kawai sai mu ce ya ja mota, sai dai mu sassauke glass din mota. Haka zaka ga idan muka yi shi a keke napep wahala ake sha, saboda kafin ka ce me kawai dan bane. Na miƙa mai abincin nan, yana tafiya mun je daidai shi kawai muka tsaya, ana miƙa mai abinci, ya haka ya kalli takeaway, ya haka ya kalli kunu da abu a leda. Da ya ɗaga kai ya kalle ni kawai sai ya kama hawaye. Kawai sai ga hawaye a idon shi. Na ce, "Subhanallah baba, kuma me na kuka?" Sai ya ce, "Ashe yau zan ci abinci."
Allah sarki, bai ma sare a wani ranar ba.
Ashe yau zan ci abinci. Yana cin trekking, yana tafiya da kafa. So ire-iren su akwai wanda yana tafiya muka yi, idan muka yi haka extra abinci wanda shi kuma ake ajiyewa, sai mu bari sai irin an yi magrib ɗin nan. So zaka ga mun bi haka muna tafiya kawai a titina, saboda wani tafiyan da yake a lokacin wuyar da ya ci ba ya gada mani kuma bai buɗe baki ba. Wallahi wani yana tafiya shi ma haka kawai muka tsaya, har ya ɗan irin tsorata, kawai sai aka miƙa ma abinci. Da ya haka ya kalli takeaway kawai sai ya sujjada, ya ɗaga hannu kawai ya kawai sai ya kai kanshi sujjada, sannan ya tashi.
Kamar an mishi abin nan,
Mu muka ja mota muna kallon shi ta madubi, sai da wasu suka yi kuka a motar nan.
Kamar Makka da Umara. Subhanallah.
Damuwa duk ya kama mu. So haka zaka ga misali irin wannan street feeding din, idan muka ce maka bari mu fita mu dan je junction kaza, to wallahi ni dai idan suka dawo ma wani sa'in in ban bi ma'aikatan ba, wallahi in ce bari kuka yi, saboda abun gunin ban mamaki. Sai su ce wallahi ya kare. Nan da nan zaka ga pieces ɗin abinci ya kare, dan ba ma ake ana bin mota.
Ana cin wani hali fa, amma mutane da yawa ba sani ba.
Idan kamar yau mun ba wannan layin, gobe muna so mu ba wani layin ko to idan muka zo wuce ta wannan layin da ba yau nasu ba ne ba, zaka ga dan Allah, dan Allah ku tsaya, dan Allah ku tsaya.
Sarki.
So sai ka rasa yanda za ka yi, wanda muke fatan mu ga mun ƙara hannu akan abin da muke yi. Saboda wanda ake yin wallahi baya ba inda yake zuwa. Bai isa ne kawai kafin ka kai inda za ka kai. Akwai wani junction da muka je tsakanin kasan irin yawan irin abin da ya shafi su hayi ɗin nan, su bakin ruwa, su abubuwa. To wallahi wa'annan junction din hankalin mu a tashi yake in za mu bugur.
Saboda kawai a firgice muke, duk abin da muka kai kawai sai dai a yi maneji. Dan ba ne za ka ji ana "Dan Allah ku taimake ni, dan Allah Amatullah, dan Allah kaza." So ka ba mutum alale da kunu ko abinci da kunu, duk nau'i, ko shinkafa ko taliya, ba wanda ba ma dafa, haka ake canjin dafa abincin nan. So idan ka ba mutum irin wa'annan abubuwan, sai ka rasa, in ka dawo kai kanka wallahi sai ka kasa bacci, kana tunani, to ya zai yi yayi buɗe baki yanzu, ya zai yi yayi sahur, wanda yake cikin misali irin wannan halin? Zaka ga wani wallahi zaka ɗauka yana da kuɗi, amma wallahi haka zai bi motan ku da gudu yana roƙon ku ku bashi abincin da zai samu ya ci, kuma zaka ɗauke shi azin yana da kuɗi. So jama'a, idan kuka cire feeding na gida kuka sa street feeding, za ku koma kuma jigo shine hospital feeding. Duk a Ramadan aikin Amatullah Orphans Foundation kenan. Akwai matar da ta haihu a asibiti, mun shiga rabon kunu. Ranan an yi kunu da alale, ba zan manta ba. Ta haihu, ashe ita ‘yan uwar mijin da ta zo ta kawo ta, mijin ya fita nemo mata abin da za ta samu ta ci, bai samu ba. Ya rasa yadda zai, ‘yan uwar mijin da ta kawo ta, ita ma marayu gare ta shida a gida. Ba ta da shi, gashi matan ta zubar da jini, gashi ana neman abin da za ta ci. A cikin nas ɗin asibitin wata ta sayi madara ta ɗan kaɗa mata, ta ba ta ta sha, mu kuma sai ga mun shiga.
Sarki.
So ita nas ɗin ce take ce mana, "Dan Allah ku rago ku taimake ni ku zo nan, akwai matar da take buƙatan abinci." Aka shiga, aka je aka kai mata. Da ta kafa kai, abin da aka zuba mata kunun nan, irin kwat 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 ɗin da take yi, wallahi duk wanda ya ga irin wannan matan a ce an yi mata bidiyo, ka san cewa wallahi al'umma muna cikin musiba, muna cikin tashin hankali. Jikinta har rawa yake. Duk mace mai haihuwa ta san halin da muke ciki a lokacin da muka haihu. Ta san kai haihuwa na gata irin abin da kake nema a wannan lokacin. Jikinta rawa yake yi. Akwai wadda daga ƙauye suka zo asibiti, komai saya suke kuma kuɗin su ya ƙare. Da muka shiga muka ba su abu, sai da muka fito sai ta biyo mu. Su ce da Allah tana so ta ma, har an hana ta ma, tana so ta ma Amira magana, har sun hana. Na ce menene, ta zo mana. Sai ta zo ta same ni ta ce min, dan Allah idan kina da kunun nan ki ƙara mu, wallahi tallahi ban yi sahur ba.
Sarki.
Ga ɗan a kwance ba shi da lafiya, kuma abin da ake nema na ɗan a lokacin ya fi 30,000. Gashi ba ce sahur ba. Ta ce muna ɗan sayan abinci ne in an sha ruwa, wanda aka samu aka ɗan kawo sadaka nan haka mu samu. Ta ce wallahi tallahi ba mu samu ba, babu. In kina da shi dan Allah ki taimake ni kunun nan in ajiye na sahur. Na kalle ta na ce to ina wanda aka baki yanzu? Ta ce gashi can ana shan ruwa, shi zan sha. Na ce a duba kunu, aka ce ainihin inda za mu je guri kaza. Na ce a ƙara mata extra, a ƙara mata abinci. Haka dole muka koma muka tambayi nas gaskiyan batun yaron, ta kuma gaya mana, muka ɗauki 20,000 muka bayar.
Sarki.
Muka ce to a yi maneji da wannan. Haka muka dawo muka dinga tunani, ka san cewa washe gari sai da na sa aka yi abinci aka koma asibitin nan.
Allah sarki.
Aka je aka kai mata dafaffen abinci. Saboda irinsu zaka gansu da yawa, irinsu da yawa za su ce ashe ma za mu ci, oh Allah, ashe yau za mu samu kaza. So haka za ka gani. Akwai tsohuwar da aka bata abinci, suna kwance a gadon asibiti a cikin Barau Dikko. Aka bata abincin nan tana kwance haka, aka miƙa musu. Kaga ita ba azumi take ba. Amma da ta ɗaga kai ce haka, sai ce min haka da hannu. Sai na miƙa mata, sai ta riƙe, ta ce Allah ya hana ki taɓewa. Ta ce mana ta tunani yau da yarinya nan take azumin nan me za mu ci? Haka na ce a ƙara musu abinci. To idan kana shiga asibitoci, musamman a wancan har bidiyo ne na yaɗa, na ce jama'a wanda yake shiga asibiti a Hayin Rigasa ya ji tsoron Allah, masu kuɗi a gurin nan ku kai musu abinci. Kar ku gaji, inda za a ce kullum kwanan duniya mu kai ma Rigasa abinci, wallahi za mu so haka. Saboda asibitin nan suna da buƙata, suna so. Abin da muke kaiwa baya isa. Idan kuka kalli bidiyoyin muka je muka kai asibiti ne, zaka shiga za a ce mana maybe patient akwai guda 100, akwai guda 70. So masu jinyan da wanda ma suka je ganin likitan su kansu sun ishe ka. So idan ka dawo kan masu gadi, masu ma'aikatan asibiti, masu kaza, wallahi haka zaka ka shiga asibiti, yan wajen da suka hango kun shiga suna bin ku da gudu. Abin da ya shafi kenan hospital feeding. Sai ka dawo kan abin da ya shafi prison da wanda suke cikin cell. Duk haka a Ramadan zaka ga muna bin cell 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 na police station divisions, dama duk muna da partnership da su. Akwai wadda ta taɓa tambaya na ta ce wai me amfanin kai musu abinci da kuke? Sai na yi dariya.
Na ce mata, me yasa ki in kika tashi kike buɗe baki ke ma a gidanki? Me amfanin tables ɗinki da kike cikawa na buɗe baki?
Me yasa ke tada police station ne? Ai kaman ana ciyar da su kuma ai.
Har police ɗin in ka je sai ka ciyar da su, ba ma waɗanda suke cikin cell ɗin ba. Kuma wallahi daɗi muke ji da farin ciki. Za a buɗe mana, za mu shiga cikin cell ɗin, za mu musu nasiha. Idan ka je prison, kaga su suna yin girki, kuma ana yawan zuwa. Za a je musu duk da baya isa. Saboda abin da za a iya dafa musu ba lallai ba ne ya kai daɗin abin da mu za mu kai.
Eh, sosai.
Ba kuma lallai ba ne ya zama ma iri ɗaya da mu abin da za mu je mu kai.
Sosai kuwa.
So idan ka je musu ka kai musu prison, wannan dan abin da ake ba su dama ko yaya ne za su dan saka, amma fa ba zai ishe su ba.
Sun dan samu ɗan canji kuma.
Amma wannan idan ka je ka kai musu a prison din, kai naka wancan ba zai ishe su ba. So idan ka je ka kai musu, za su ƙara, za ka gani na sahur da waye da waye, da kuma ka sa musu farin ciki da jin daɗi cewa dan suna tsare. Na ko cell yawanci mai laifin ma da aka kamo shi, hala ƴan uwan shi ba su ma riga sun san an kamo shi ba.
Sosai ana samu haka.
Wani kuma ya gagari ƴan uwan shi. Ba sun yi fushi da shi, ba za su zo ba. Wani kuma ƴan uwan shi ba su da yanda za su yi, dama su ma neman yanda za su yi su cin suke yi. So haka za su bar mu police su. Idan ka shiga ka gan su, da na zo na sa mata wani zuwa da muka ita wadda ta mun tambaya, sai na dawo sai nake nuna mata bidiyo nake bayani, ta ce min duk tafiya wannan cell ɗin in za a yi ki mun magana da nawa a ciki. Na ce kawai ki ta sako sadaka ga account ne kawai, saboda ki gane cewa idan kika je gurin godiyan da suke yi, saboda dai yan cell ɗin muka je za mu ba su abincin buɗe baki kuma za mu ba su na sahur, saboda ba su da shi. Bibbiyu ne, buɗe baki sahur, buɗe baki sahur. Sannan duk police station ɗin da za a je dole su ma ma'aikatan ka yi masu. Ai zuwa suka yi su kare ku. Kuma zama suke yi na aiki. Wani zai kalla ya ce ina iyalansu, ina kaza, ka san daga inda aka kawo shi, ka san ya yake shi ma da iyalan, ka san abubuwan da ke gaban su, ka san ya iyalan za su taso su kawo mai abin shan ruwa. Yawanci sayan abincin suke yi saboda mushakka da damuwa irin ta rayuwa. So duk irin wa'innan abubuwan idan ka zo ka kalla kawai yi feeding da Ramadan, Allah ya biya ka kawai, saboda matsalolin ba su iya faɗuwa, matsalolin abin da ke faruwa ba su iya yi. So idan ka dawo janibi, babbar giwar da take cin mana abu kenan shine normally marayu mu kusan 500. So da a kansa za mu tsaya kowa mu kulla ɗanyen abinci mu bashi, saboda duk wannan ciyarwan da muke, ka san wani yanzu nesan da yake kafin ya taso ya zo ya ansan maka da faffan kuɗin motar ma ba zai iya shi ba.
Sosai.
To ya zama mana wajibi shine Ramadan ɗin nan har ya ƙare akan rabon ɗanyen abinci muke. So ya za a yi ɗanyen abinci shine muna ƙoƙarin mu ga mun ba mutum abincin da zai iya ya ɗan ci a sati ɗaya. Kowane gida mu ce a bari. To idan fa ta gagara shine zaka ga an koma local biyu, local uku, sai a ɗauki wani abin a haɗa da su masara da dai haɗe-haɗe. Zaka ga wasu ƙungiyoyi, musamman irin ƙungiyoyi manya kamar ƙungiyar sojoji musulmai na Najeriya, wanda ya zama dole mu jinjina musu. Zaka ga idan suka tashi wani sa'in za su ce a'a, kowace jaka na yaro da za a bashi akalla a sa abincin 20,000. Za su yi lissafi sai su ce yaro 100 muka ɗauki nauyi. Wannan zai ce a'a, shi a rana kawai abin da za a ba da yana so jakan ta kasance ta 5,000 5,000 ne. So kaga 5,000 5,000 idan ka auna yanzu misali dole zai zamanto shinkafa kamar local 1.5 ko masara, ko kuma a'a kawai mu bashi shinkafa local 2.5 a kuɗin shinkafa misali yanzu ko 5,000. A'a, wani zai ce kawai shi ga abin da yake so a sa kaza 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 a cikin leda. Wani kuma idan ya tashi zai ce a shi yana so ne yanzu zai ciyar da mutum 50 har Ramadan ta ƙare. A rana ɗaya kullum kuɗin mutum ɗaya zai kama 3,000 misali. Take away ɗin mutum ɗaya 3,000. To ina son na mutum 50 a rana, sai a mai calculation ɗin kuɗin, sai a gaya mai. Sai a ce to kuɗinka ya kama na rana ɗaya kaza ne, a'a na kwana biyu kaza ne, a'a in na wata ɗaya ne ma gashi. To yana dai da mutum 50 ɗin shi a wata ɗaya cir, wanda shi ya ɗau nauyin su zai ciyar. Wani zai ce maka mutum biyar, wani mutum biyu, wani mutum 10. Kaga wannan duk bai shiga wa'incan ayyukan da ake ba. Wa'innan su kawai wani idan mun so ka ce mutum 50 ɗin nan za mu dafa ne mu ba da, a'a kuɗin daidai da aka irgan shi ne za mu ce to gidan wani a ba su kaza. Gashi ku tabbatar cefanen kuka yi.
Akwai mutum kaza a wurin.
Eh, ku yi cefane kaza. Musamman mun cire gida ɗaya can, mun cire can, mun cire. To kaga kusan 500 marayu wanda su akan mu suke. To wallahi sai ka ga abin da muke ƙoƙarin rabawa na less privilege sun fi wannan 500 ɗin. Saboda kullum hope ɗinsu yana kai. Kullum damuwarsu yana kan cewa sun san cewa ana ba su. Wani ma in ka bashi bai hana kwana biyu uku bai dawo ya ce maka ba abin da za a ci ba.
Allah sarki.
Akwai wanda ta taho tun daga Mando. Tana zuwa ofis ta yi haka kawai za ta yi magana ta yanke jiki ta faɗi. Ba su yi sahur ba, suka ɗauki azumi. Aka sha ruwa, ba su samu abin buɗe baki ba.
Subhanallah.
Ta ce ruwan Lipton haka shi ta sha da ita da yara.
Ba siga.
Da daren wannan kuma suka ƙara ɗaukan sahur. Azumi. Na ce mata, me yasa baki aje azumi ba? Ta ce bata san za ta iya ajiyewa ba. Na ce, to ai zaki mutu. Ai Musulunci bai ce haka ba.
To wani zai ka to da ya sha yunwan banza.
Sai ma ta kada baki, sai ta ce kuma in ta aje azumin ma, to me za ta ci?
To shine ai.
Haka ta ce. In ta aza azumin, to me za ta ci? Tana shigowa sai ta faɗi. Nan dai aka yi ta mata fifita. Ni dai dama na san labarin gizon baya wuce na ƙoƙi. Ta dawo hayyacinta, na tambaye ta me ya faru. Ta ce yunwa. To yanzu ya kuka yi kuka to? Ta ce da kafa, in ka gansu furu-furu.
Sarki.
Da kafa suka so, amma muka bari ta dawo hayyacinta lafiya. Me ya faru? Ta ce ta yi sun yi azumi ba su yi sahur ba. Suka sha ruwa ba su buɗe baki ba, sai Lipton ta dafa ta ba yara suka sha. Kuma a daren ta kuma ɗaukan wani sahur ɗin wani kwana. To shi ne fa ta tawo akan ta zo gurin mu ta samu abin da za ta ci. So amma ta riga she's weak da ita da yaranta. Ta riga ya ta yi rauni. So haka da ta zo ta yanke jiki ta faɗi, da ta dawo daidai sannan ta gaya mana matsalan cikin kuka. So ire-iren su suna nan da yawa. Maza za su kira ka, ya ce wallahi wallahi ki zo gidana ki bincika, ba mi sahur ba jiya, yanzu buɗe bakin ya zo, ba mu san yadda za mu yi ba. Ko daga ina ne, sai dai ka ja ce mun ce waya ka zo ka same mu guri kaza, ko kuma a'a za mu aiko saboda mu bincika. Inda Allah yake taimako, duk wanda ya zo ya kawo maka wannan abun, wallahi ko ka je ka bincika a hakan yake. Babun ne kawai ta kai babun ne. Sannan mu a karan kanmu mun san mutanen da lalle lalle dama babun ba su da yanda za su yi. Akwai matar da idan ta shigo, na ga maka a fujajen, na ce mata daga ina, kawai kallo na da ta yi sai hawaye. Na ce mata me ya faru, gaya min menene. Tana buɗe baki sai cewa ta na tsallake gidaje dubu na zo gurin ki, ki yi haƙuri kar ki gaji da ni, yau fa ba fa abin da za a cinye babu shi ne, ki yi haƙuri. So duk irin wa'annan mutanen a Ramadan haka zaka gani. Kaga idan ka kalli categories zaka ga ga girkin gida, ga street feeding, ga hospital feeding, ga prison and cells da za a je a kai musu, ga kuma ɗanye da muke kullawa. So a wannan babi Amatullah Orphans Foundation tana neman duk wanda mutum ya ga zai ɗauka a ciki. Muna neman taimakon ku a Ramadan ɗin nan, domin duk shekara aikin ninkuwa mana yake.
Tunda wani garaɓasa ne ma wannan ga
Duk shekaran aikin ninkuwa mana yake, duk shekara cikin ayyukan ake. Ko da itace kaɗai aka ban mu, shi kanshi ya ishe mu.
shi kanshi wani Ga su gawayi.
Ba a siya ba ka gani, ba a san irin yawan itacen da zaka ga an siye shi mota mota a sauƙi, amma zaka ga ya ƙare, ga su gawayi. So idan ka kalli wa'innan abubuwan sai ka ga siga kaɗai wallahi ba ƙaramar barazana ba ne. Wallahi a ƙarshen Ramadan ɗin 2025, Malam Al'amin, sai da ya kai ba man sa siga a kunu. Wallahi haka muke bada, kuma yanda muka basun akasarin sa haka suke sha. Saboda ni ina ta damuwan to yanzu ya za a yi kenan suka su ce wa yake maganin shi. Sai suka koma suka gaya mu ana sai da wani abu, ko ba zaki ba ko menene. Wani abu a leda.
Sweetener ɗin nan ba koko?
Kamar ina ga sweetener ne ko haka. Suka ce wa kawai shi suke zuwa sai su buɗe kawai su zuba su sha. Kaga wannan kusan cuta ce.
Sosai.
So amma haka suke zuba shi, kuma ba yanda zan yi, ina kallon su.
Duk da wasu masu gidajen biredi kuma suna siya suna sa mutane.
Saboda ba mu da shi. Wallahi saboda haka to ai duk algush ɗin kenan. Wannan shi yasa ai gashi nan kuma in ka kalle yanda koda ta yawa. Koda ta yawa, kansa ta yi yawa, saboda duk irin wa'annan abubuwan da muke ci. Wallahi mun kai da ba mu iya sa siga a kunu. Kawai kunun ake yi a bayar a samu abincin da a yi shi. Man gyaɗa haka yake wahalar da mu sayan shi. Man gyaɗa, magi. To don haka bayan Allah, Amatullah Orphans Foundation ana ƙoƙari, ana ƙara yi. Duk wannan aikin da na lissafa muku, wallahi membobin Amatullah ke yin shi. Idan Ramadan ya zo ba mai sukuni, kowa ƙoƙari yake ya ga yanda zai yi ya taimake mu. Ba mu da wani mutum ɗaya wanda za a ce gashi shine yake ɗaukan nauyi. Duk hanyoyi sai da muka yi, wanda yake kallon bidiyon nan yau za mu faɗa yanda muke ganin su BUA suna ba da abinci, misali su Dangote. Wallahi hanyoyin nan mun biya za mu samu abincin da za mu zo mu taimaki al'umma, ga su a kewayen mu da yawa. Allah ya san ba mu samu ba. Wanda yake ganin bidiyon mu ya san yana da hanyoyin da zai haɗa mu da manyan masu zuciyar mutum da suna ƙoƙari suna yi. Hanya a buɗe take, Amatullah Orphans Foundation muna nema.
Kuma sannan na biyu kuma duk wanda yake zai iya ɗaukan, wani yana iya cewa to shi yana da hanyar siga kawai. Wani ya ce a shi man gyaɗa ne, to ko da man gyaɗan za ka kawo jarkoki jarkoki ana muraba su, ka ɗauki wani abu ko da na ɓangare guda ne, shin wani wancan ma ya ɗaukan, sai ka ga an taru an cici ba abin gaba ki Kuma kana nesa ne, misali kamar wanda suke ƙasashen waje, yan su Italy, Libya, Saudiya da sauransu, da su Kamaru da sauransu, ga su Ibrahim nan, Ibrahim Dana, Kana Kamaru kana jina, ke ma ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka tattaro na wurin ɓangaren ka da naka ɗin, don shi ciyarwa nan ba ƙaramin buɗi ba ne ga hanyoyin neman kuɗin ku.
Sosai kuwa. Saudiya.
Ba ƙaramin abin nan ba ne. Shi sakamakon shi duniya da lahira ne. Za ka samu a nan duniya, za ka samu a lahira. Kuma sannan za ga wasu masifu da sauransu, Allah yana kiyaye ka aka wasu asarori da sauransu in kana ciyarwa. So da lokacin da ka ciyar da wani fa, ka raya shi ne fa. Ka gani? So haka in kuna nesa, za ta ba da account number ko ta nan sai ku aiko da gudunmuwanku. Insha Allah. Kuma da ke su Amatullah Foundation kowa ya san su, amintattu ne. Sada ko ba inda ba a jin labarin ayyukansu. Mun dai ta interview da su kwanakin baya dai kun ga irin ire-iren ayyukan da suke, kuma sannan a bidiyo sun zama muke sassaka muku, kuna ganin ire-iren ayyukan da suke. Ba irin wannan da suka mai da irin abin ya zama business ba ne, ba ma a sanin me ma suke. Wannan duka ayyukansu ne, bacin ban da na rijiyoyi da suke ta yi, banda na asibiti suke zuwa na marasa lafiya, duk kun ji su kwanakin baya. To wannan Ramadan ne ta zo. Sannan a farkon shirin za ku ji ta yin magana ko abin nan kan cewa duk wani aikin alheri fa da kai ninkawa ake. To duk abin da zaka ɗauki kuɗi ka zo ka ɗauki number ka latsa cikin abin nan application ka da banki, kana aikawa kai tawassali da wannan abin da kai ga wani buƙata da kake nema. Ga hanya mafi sauƙi za ku nemi Allah ya biya muku bukatan ku a nan take insha Allah. Kana yi ka aika kai tawassali ga wannan kuɗin da ka bayar. Ya Allah, ga abun da nake nema, Allah ina cin wata masifa, ina cewa ya Allah ina tawassali da wannan ka biya mu buƙata na. Wallahi wallahi zaka sha mamaki. In Allah da za ta kai karato muku abin nan account number ɗin da za ku bayar. So da wani haka Allah yana son bayarwa amma bai san ta hanyar da zai yi ba.
Yana tsoron kuma hannu
kuma da hannu so da akwai wanda yake wallahi suna da abin da za su ci din, amma wallahi inda sun ji ana abin nan sai su maza su je su ce a ba su. Kuma kaga sun zo suna roƙa. Bacin ga wancan na gasken da babu yadda zai yi. Amma su wannan sun ansa. Wallahi akwai wanda na sani in irin in azumi ya zo, wallahi zaka samu ya tara kusan buhu 2, buhu 3 na siga, banda buhunan gero da abin da sauransu. Kuma sanda ka bi hankura fa zai yana bi gidaje gidaje yana roƙa. Ka gani? To amma in kasancewa ga inda za a bayar, me ko a ce irin wancan mutane zo wuri wajen ku suna ansa. A to wannan ga inda su ne ainihin original masu bukatan suke zuwa wajen su kuma sun san su. Ka gani? To nan ne mafi sauƙi da za ka aika da taimakonka, kuma Allah ya yarda, Allah ya ansa kuma ya kai inda ya kamata.
Kuma wani zaka gani irin kaga ba laifi ba ne tara mata a ƙofar gida da sauransu, ba wai an hana ba ne ko an ce ba abu ba ne mai kyau. Akwai lokacin da nake tafiya, matan nan suna gabana, wallahi ɗayan abin da take cewa shine kaɗan ya rage, in Allah yadda muka je muka anshi wancan in cika buhu. So sun maida abin yadda ka faɗa irin abu ne kawai na neman bari lokaci na yi na samun abin duniya. So wa'innan mutanen idan ka gansu da yawa wa'inda suke nema suke buƙata, ko baka ba Amatullah Orphans Foundation ba, jama'a ina ƙara jan hankali akan cewa ku kula da asibitoci, musamman asibitocin gwamnati. Mu muna haɗawa duka da private, muna zuwa private, muna zuwa na gwamnati, saboda wani ma private ɗin da ya je ba yanda zai yi ne. Kawai dai ya tsinci kanshi ne ya kai kanshi ba yanda zai yi, saboda wani ciwon in ya zo emergency na gwamnatin kafin a samu ma a ganka. So idan ka tafi private ɗin haka zaka gani. Asibitocin idan muka shiga, akwai manyan private a nan wanda zaka ga suna da sauƙi, suna tara jama'a, su ma haka aka dinga dambe, abin da muka kai bai isa ba. Kuma haka zaka ga nurses ɗin asibitin su kansu suna binka nasu. Shi yasa da mun je za mu ce nurses su nawa ne, sai a fara ware musu, ma'aikatan su nawa ne, sai a fara basu, sannan a tafi gurin marasa lafiya, saboda wanda yake kula da mara lafiyan shi ma in bai ci ba ya zai? Wallahi kana ganin mutane ne a riga, amma da yawansu a tsirara suke.
Kin san wasu za su yi magana ce to ai sun ma'aikata ne, ana biyan su albashi. Abin da za ka yi magana shi In za ka lissafa abin da ake biyan su baya wuce tsanani wata kana ganin misali ko da ce 100,000 ake ba mutum, nawa ne 100,000?
Nawa ne albashin? 100,000?
Me za ta yi?
Samun 40,000, 30,000, duk ƙananan misali a sai manya kenan a
Wai manya ma ke magana. To ko su kansu me zai musu a wannan da ake ciki?
Me zai musu A halin da ake ciki?
Wallahi akwai da ke bai ma dubu bai kai 20,000 abin da ake biyan su ba.
Da yawa akwai su, ga su ne 'yan 15 kuma a private.
Ana biyan tana aiki, wallahi wasu aikin suna ne kawai don da rufin asiri.
Sosai kuwa.
Amma ba wai ana To ana ba wa'incan su ma, kin san mutane da
Wallahi sosai kuwa. To akwai wadda ita da kanta ta ce mana, na gaya maka, kuma ma'aikaciyan asibiti ne, da ta zo ta ansa sai ta ce min, "Dan Allah Amira, ko zaki bani a recent Ramadan ɗin, dan Allah ko zaki bani na sahur?" Sai na ce, "Ke fa daga gida kike?" Ta ce, "Wallahi da kyar na samu na yi abin da na ban ma yara na shida wanda za su ci da buɗe baki su sahur," kuma night take.
Ta ce shine na ɗan zubo nawa, kin gan shi a roba, irin roban nan na Rufaida yogurt ɗin nan. Haka ta nuna min shi dan shigowanta kenan asibitin, mu kuma mun shiga. Abin da ta gaya min kenan. Ta ce kin gan shi, shine zan samu in yi ɗan ruwan ti da daddare sai mu sha, shine wanda zan yi sahur zuwa gobe. Mutane kana ganin su a riga ne, ko likitoci ne yanzu aikin da suke ai ba shine biyan su da ake ba. Magana ta gaskiya guda ɗaya ne fa. Abin da suke yi kawai na taimakon al'umma kawai idan zaka kalla. Na ga wani clip na cikin manyan malamanmu ya ce duk wanda bai aje kuɗi miliyan 3 ba, bai ba miliyan 3 baya ba, yana cikin wanda ya kamata ka ba zakka.
Gaskiya kan talaka ne.
To balantana ciyarwa a wannan lokacin. Wani kawai kana ganin shi ne a irin haka fa. Wani gidan idan muka je muka kai abinci, wallahi mu zaka iya ce mana me ya kai ku? Saboda mu mun san kai a kallon gidan kana gani akwai, mu kuma mun san waye a cikin gidan.
Mutane za gani a moto suna yau amma kuma
Mu mun san waye a cikin gidan, mun san menene matsalan, mun san menene damuwa. A irin haka akwai wanda zaka ga an cire musu abinci, wanda kawai za mu kira ne mu ce ga abincinka an cire nan ba, ka zo ka ga godiyan da zai dinga yi, 10 kg na abinci. Kuma idan da nuna shi za mu yi a duniya sai ka ce me yasa muka ba wannan? Amma wannan godiya kaman an sa shi a sujjada.
Sosai.
Kaman an sa shi a sujjada. Akwai wadda muka kira muka ba abinci. A irin yadda mijinta ya bar mata gida da ya rasu. Wallahi wucewa ake, abin da ta gaya min ta ce babu wanda alliance ya ɗauko ƙwayan wake ya ce min gashi sadaka, saboda ana kallon gidanmu mai kyau. A ranan da na kira ta kuma bata gaya mana ba sai bayan mun bata abinci, muka bata shinkafa irin 10 kg haka da man gyaɗa. Ka san ƙarfe nawa suka kira mu? Ƙarfe 11 dare suka kira ni. Gabana ma ni har ya faɗi, na ce lafiya, me ya faru? Sai ta ce min yara ne za su miki godiya. Yanzu muke buɗe baki. Abincin dama mun zauna mun yi shiru ne. Abincin da kika bamu wallahi tallahi da shi muke buɗe baki. Ka rasa yadda za ka yi da al'amarin jama'a. Akwai matan da muka je, akwai irin wanda za mu je mu sallama ko baka same su a waya da sauransu ba. Irin to akwai kuma irin kamar su zakati fitr da sauransu da ake kawo mana. Sai mu bi gidajen komai dare, in za mu kai ɗayan dare sai mun gama bada saboda gobe Washe gari.
washe gari.
Mun je mun tsaya a ƙofar gidanta, ba za mu shiga ba sai mu aika a ce ta fito, ki ce wance, da an ce Umma Amatullah kawai sun san alkhairi ne. Da ta fito haka ta kalle ni, ta kuma sai ta baya. Na ce a me yasa kika yi baya? Kawai sai hawaye. Sai na ce mata maman wance me yasa kika yi haka? Sai ta ce ki shigo ne ki gani. Na ce kai na gaji. Na ce ga tuƙi ga shiga, dan Allah ki shigo. Sai na sauka. Na shiga gidanta sai kawai ta ce min dan buɗe nan. Ka san da na buɗe me ruwan zafi ne, ta yi kale-kalen itace-itace ta ɗora. Sai ta ɗora ruwan a ciki, sai ta saka dutse, sai yake tausa kaman yake me yake tuna maka a lokacin sahabbai.
Eh, shine nake so in ce.
Wallahi abin da muka gani kenan a Amatullah Foundation, abin da na kalla kenan na tuna lokacin sahabiya da take wannan abun, har Umar bin Khattab hankalin shi ya tashi saboda yaranta su samu su yi bacci.
Dutse ake dafawa.
Ba ta da abin da za ta ɗora. Irin shi sai da muka samu guda biyu. Akwai lokacin da na je biki, biki na manya. Aka ci abinci gashi nan batsa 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 batsa. Ina da ledodi na a cikin abu. Na je na ƙara ce muke cire in suna da leda don Allah su bani. Ni na yi wa'azi a gurin bikin na aura. Astagfirullah dai an san na fi ƙarfin wannan abincin.
Ce kana
Ɗanyen shin ma wallahi ko a gangan jikina ai ko ai gaba ɗaya ni rayuwa tun da dama in kana jin ana udkhulu fi silmi kafa, so ita muka yi a aikin Amatullah Orphans Foundation. Ko a gangan jikina na ma kalli wani MC da wani cameraman, ba abin da ya dame ni, kawai izini na nema gurin mai taro. Na ce wannan abincin haka da aka bar shi ni kan ba zan bar shi Dan Allah ku bani marayu na.
Ja zuba da shi haka nan.
So ai su ma duk yan foundation din ne suka yi biki. Na je na yi wa'azi, ban da dariya ba abin da suke. Har da matan wani gwamnan lokacin na wani state din a gurin. Ke dai baki da magana, da an miki magana sai marayu. Ke kenan dai maganan ki marayu, yanzu abincin nan ce ni da na gaya muku kawai ku ban izini. Aka ko ban izini. Na dinga juye tebur tebur, ka koshi.
Duk ɗin ɗan adan cokali ɗaya kwa ɗan
Cokali ɗaya biyu, kaga nama a ciki.
Shikenan.
Din na jujjuye. Na tashi ina zuwa na zo na zauna a gida, sai na kasafta shi, sai na leda 10. Kawai na tashi na fita. Dan turo yaro ƙofar gida sai in bada in ja mota, dan turo yaro.
Allah sarki.
Ɗaya daga ciki ta kira ni flashin flashin flashin. Ina ɗagawa sai na ce ku yi haƙuri, an ci fa an sa hannu kuka ga na kawo muku. Kawai sai kuka. Ta ce abin da kike nema duniya da lahira Allah ya baki. Wai kina duba ne? Na ce me ya faru? Ta ce to wallahi tallahi ba mu cin ba. Tun safe mu yau ba abin da muka ci.
Subhanallah.
Sannan abin mamaki, ɗaya daga cikin yaran marayun mu kenan. Wani yana cin abincin wai sai yake ce mata kai mama, rabon da mu ci wannan abinci tun waliman sallah na Amatullah Foundation.
Allah sarki.
Waliman babban sallah kenan fa, ga a lokacin wajen wata 6 ma ko 7 ya wuce.
Tun wannan rabonsu da su ci irin wannan abincin.
Kin tuna mu da wani abin da yake faruwa a wata ma'aikata da na taɓa aiki. Babban ma'aikata ce, ana ga duk masu aiki a wurin ana ga masu kuɗi ne.
Masu kuɗi ne.
To lokacin ana ba mu abinci a kantin. Akwai kamfanoni da aka ɗauka masu dafa abinci suna ba mu lokacin break yayi, sai ka shi ticket ka je ka ci abinci. To kullum an gama ci abinci sai ga wasu sun tashi sa cewa suna da karnuka a gida.
A gida.
Eh, sai a tara da leftover ɗin.
Left over.
Kowa ya san ba karnuka ba ne.
Wannan shine dama ai dabba sunanta dabba. A musulunci dama da mu da dabbobin duk dabba sunan mu, kawai hankali ne ya bambanta mu. To ka gani ko? Kuma haka ne, ko yanzu irin haka zaka gani.
Ya zo da yan roban fenti nan ya cika shi ya wuce ya yi.
Wallahi ni ya zama min jiki. An yi biki aka yi ta korafi wa abincin ya yi cikin kishiya. An dafa abincin rabin buhu. Irin rabin nan habdan ko habdan ko mai wannan rabi ya dafu rabi bai dafu ba. Ana ta kaya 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 kaya, uwar biki hankalinta ya tashi, ita wallahi ba za ta ba jama'anta abincin nan ba sai dai a ɗora sabon sanwa. Ai kaza ai kaza, na ci to yanzu da za a ɗora sabon sanwa. Wannan abinci kuma bikin na familin mu ne. Wannan abincin ya za ku yi da shi? Wallahi sai dai a san yadda za a yi da shi. Na ce a bani dama. Eh, ai dama an sani, kama ma sai kin faɗa ba, je ki nemi leda ki ci gaba. An san inda kawai na dosa. Leda mai yellow and black ɗin nan kowanne haka na ciccika shi. Shi ma haka na tashi in na je na tsaya na san ƙofar gidan, saboda duk yau kana hulɗa da mutane. Yanzu in ka ce min wannan marayan ya capacity shi yake, zan gaya maka. Wancan ya nashi yake, wancan ya nashi yake. To mun riga mun san wanda rabbana atina ne kawai. Babu ne kawai, kashi ne a masai ba za ka ebo ka ba su su ci ba.
Amma in tambaye ki.
Eh.
Ba ku taɓa samun irin matsalar ku je ku ba wani lokacin shi yana wadace irin masu fariya nan misali ya nemi wulaƙanta kowa irin?
Ai ko na sile biyar ai ba mu da su masu fariya. Wallahi wallahi a yau idan ka ce in fito maka da marayu 1000, gidan marayu masu lalura babu ne kawai, in ka shiga ma ba za a ji kunya ba, yanzu nan za mu fito maka da su. Ai shi aiki ko idan za ka yi shi fa ka san kana yin shi. Idan kawai ba za ka yi ba ka matsa gefe. Inda muka sha bamban kenan a Amatullah Foundation, idan bacci ka tashi ma'aikaci na ba ni ba. Ni yanzu haka a cikin ma'aikata na akwai wanda suka fi ni sanin marayu na. Sun fi ni sanin su da gaba da baya. Da ka ce ne ko wani sa'in ko a rijista ne suna zan ce wannan wani yaro ne ma, to wallahi ma'aikaci na zai ce wani mana na gida kaza layi kaza. Saboda mun san komai nasu. Mun san gidansu, mun san layin, mun san komai abinsu. Ba abin da ba mu sani ba nasu. So duk irin wa'innan abubuwan ka riga ya kasan cewa ga matsalolin, ga kaza ga kaza, mu mun san marayun mu ciki da ba, ai ba zaune muke da su mu nemi kuɗi da su ba, mu da wannan lokacin. Abin da muke zaune da su shine gaba ɗaya shine muna so mu taimake su taimako kuma na har abada. Wanda su suna farin ciki, mu muna farin ciki. So haka muke yi da su, shi yasa su ma da wuya su aiwatar da abu su zo sun gaya mana ba. Ba wannan abu. A Amatullah Foundation ne fa yaro maraya yake da daman da zai kira ni a waya in kuma ɗaga. Ya nemi waya da na ji murya ummi ni ne, ko bai faɗi suna ba na san wane ne, wanda ko ban gane zan ce waye wane, zai ce mun wane maraya kaza. So a Amatullah Foundation ne muke da wannan dama. Ummi dama kaza ne, ina son kaza, ina son, a ummi zan yi kaza ne. So duk irin wa'innan abubuwan wallahi idan muka tashi muna wannan haɗa haɗa abincin na ga maka ni dama ya zama jiki, za a ji uwar marayu kai wannan ku ƙyale ta. Saboda ko hira ake ko in na ce a mimita ko ban ji kaza ba kan ce da Allah je ki aikin marayunki. Kusan an cire ni a dangi a wannan ɓangaren. Za a ci kawai ci gaba da hidiman ki, kan ma maganar marayu kuma mata ba za ta fahimta ba. Ko ka a ce min za a je kuɗi ga na ce cash, za ka ce marayu ko zan yi dariya in ce kai wai ku ba za ku bani ba ne ba, ku daina daga magana ba ni da wata ai to baki da magana ne sai shi. Saboda duk abin da zai shafe su ko na cikin foundation ne ko na wani ne a gari, ni ina da damuwa akan haka saboda ni abin da na sa ma raina kenan kuma shi nake son in yi. So kaga babi idan ka kalla irin wa'annan ciye-ciye. Wani yanzu a Ramadan a teburin shi ni'ima ce Allah ya mai, ba muna maka hassada ba ne dan wani zai ce kuma da kun samu za ku yi, to alhamdulillah.
Eh, shi nake
Eh, alhamdulillah za mu iya ci, za mu iya sha, amma wallahi kama kanka hisabi. A dafa maka abinci sama da guda 20, ina za ka kai shi?
Wani ma ko taba shi ba.
Wani ma ko tabawa ba a yi ba, a yi ta wannan kuma a lokacin da kake cin 20 wani yana can bai yi ba. Wani da na mai wannan magana ya ce Allah ne ya bani shi kuma Allah ne bai bashi ba, sai na ce kuma Allah nan ya ce ka taimake shi. Allah nan ya ce kuma wala tubazziru tabziran, kuma Allah ne ya ce innal mubazzirina kanu ikhwani shayatin. Ai almubazzaranci ne, addinin musulunci dynamic religion ne fa, baya tafiya wai haka nan Ya baka sakaka, duk abin da kake musulunci ya tafiyar da kai akan tsari da hanyoyi.
Kuma duk masu irin wannan, wallahi Allah yana jarabtar su ne. Na sha Abubuwa, wallahi Allah ya jarrabe su.
Ba ƙarami ba.
Kala ɗayan da kala ɗayan kafin su mutu, wallahi wallahi sai ya gagare su, wallahi na taɓa gani.
Na ɗauka irin abin da ya shafi iyayenmu ne. Mahaifiyata duk abin ka baka isa ba ne ka ci abinci ka bar mata ƙwayan shinkafa a plate. Shi yasa idan tana zubawa za ta ce kalla, ba ta kunyan bako fa. Kalla ya ishe ka? Saboda ba za ka rage ba. Kai ko ɗanta he ta ce wallahi muna yara ta'ada ce haka muka taso ma yanzu muke mai 'ya'yanmu ko amai kai sai ka lashe wannan aman.
Dan kada ka ce,
Dan ma haka.
Ni kama gidana ban yadda irin a ci abinci a bar miya na ba a kai Ina.
Ai bai yi ba ne. Ita maman ma ba za ta taɓa yadda ba ne ba.
Ka siɗe ci in ga cewa sunna ne ya kasance kan cewa
Sunna ne za ta ce in fa na zuba maka fa sai ka cinye, in ka fara danna ciki ka wallahi in ma kai amai sai ka lashe shi, dan haka kar ma ka ji da wai. Allah ya gafarta mata.
Ka zuba daidai cikin ka tun farko.
Wallahi kawai ita maganar ta kenan daidai cikin ta. Ta ma riga ko mu da girman mu yanzu in je ɗakin mahaifiyata za ta zuba min abinci ta ce yayi ya ishe ki. Idan ko aka rage tana jin nauyi na za ta ce amma sai da na ce miki ya ishe ki. To da yake ma mun san sunnar ta ce wannan ba mai tsallakewa. So haka mu ma gida kar ka zuba abin da ya fi. Idan ko zan ga abinci ɗaya biyu uku akan zinc zan ma yara faɗa. Idan kuka yadda guda ɗaya nan kuna so mu tafi nema ne a lokacin da wani babu, ai cikin godiya ne ka siɗe ka ci albarkan ka siɗe kwanan ka ka tashi.
Kuma cin cikin game ke ce cin godiya Allah ne, sannan ya baka ka gode mishi kuma ka mutunta abin da ya baka.
Abincin nan ka sa shi guda 30 40 kana karanta ma yaran ka fa cewa fa babu masu nema a duniya ne. Amma idan matarka za ta jefa za ta jera 10 20, idan ka zo na ka gaya ma yaran ne yanzu za mu ci abincin nan wani yana nan bai samu kamar haka ba, dan Allah kar ku yi ɓannan shi. Amma wani zaka gani ba abin da ya dame shi, kawai rayuwar shi da shi da yaran shi shine matsalar shi. Duk mutumin da ya zo duniya al'amarin dan uwan shi musulmi bai dame shi ba, manzo Allah ya ce baya tare da shi.
Sosai.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas anfa'uhun nas, mafi alkhairin mutane shine wanda ya amfanar da mutane. So idan ka zauna a duniya a rayuwarka kawai ba abin da ya dame ka a rayuwa shine kawai matsala ta shine matsala, kaya asara. Ai mumunai ba a duhun ya shuddu ba adni kaman katanga ne, bango ne, babi yana ƙarfafa ba shashi yana ƙarfafa shashi.
Shashi yana taimakon sashen su.
So idan ka zauna ka zama ga kanan ne, gaskiya kana da matsala. So wannan abin da ya shafi Ramadan gundari a Amatullah Orphans Foundation kenan muka gaya ma al'umma. Muna neman taimakon ku, muna neman taimako, matuƙar taimako, saboda aikin yayi yawa. Ni na san na banan ma sai ya ninka na sauran idan muna da rai da lafiya, saboda kullum a yanzu shigowa ake babu, kullum a yanzu shigowa ake babu. Yau kwana 4 kenan wata baiwa Allah ta zo tun daga Kawo aka yi mata kwatancen gurinmu, kuma ikon Allah kwatancen da aka tashi sai aka mata na gidana. Ko da ta zo na ce mata gaskiya ki haƙuri ki je ofis, gidana gidan mai gidana da iyalai na ne. Idan ya zamanto ina haɗa wannan aikin da hidiman abin da ya shafi gida, yara na ba su samu lokaci na ba. Kawai ta kalle ni sai ta kama kuka, ta roƙe ni ta ce dan Allah ki ya haƙuri tunda ban san gurin ba ki saurare ni. Na ce kuma gashi kin zo da sassafe wani ƙarin ƙa'ida, ai dole mu yi bacci. Dole mu yi bacci mu huta, idan muka tashi kuma sai mu ci gaba da kacaniya. Haka na zo na saurari matan, daga ƙarshe sai da na bige da ba da abincin da abubuwa. Yanzu haka tana sauraron mu. Wanda mutane ku ji tsoron Allah, Ramadan ya zo, idan kana da irin wannan halin wallahi ka tuba ka daina. Yawanci musibar da iyayen marayu suke fuskanta ta gidan haya ne. Shi yasa kaga muke gina mu marayu gidaje idan an samu dama. Matsalar kuma duk wanda muka gina musu gidan zaka ga babban matsalan ko dai an jefo musu da kayan su. Recent ginin da muke yanzu na mata gashi nan mun kusan linta amma mun kakare. Shi ma Ramadan zai zo, wanda Allah ya baka iko kar ka ba mu kuɗi, ka zo mu nuna maka ginin ga inda muka tsaya, ka ƙara samun mata nan. Wallahi ɗaki ɗaya muke ginawa maka kakare, ɗaki ɗaya sai katanga da za mu mata sai bayi, saboda an kore ta a gidan haya. Ɗakin yanzu da take ciki da yaranta kaman kurkuku, ba ta kuma da yanda za ta. Mun sayi mata fili 550,000, 550,000. Mun zo mun fara yin gini mun kakare, mun kusan linta ginin nan, muna so mu ƙara sa mu buga kwano a yi mata siminti ta shiga cikin ɗakinta. Hankali na a tashe yake akan matan nan, ga yaranta nan da ilimi da kwarjini, mu muke ɗaukar nauyin su boko da islamiyya. So haka zaka gani idan haya ya zo sai ya zamanto kawai wai in mutum wannan bai da mai biya mai ko kuma maraya ne ko ciwo ya kama shi. Ita wannan da ta zo daga Kawo ba ita ta kawo kanta ba, ashe ba matsalar ta bace, ko da yake matsalar ta ce kanwarta ta riƙe ta aurar da kanwa. Ita kuma tana aiki a private school, sai mahaifiyarsa Allah ya jarabce ta da makanta.
Allah sarki.
Idan suka tafi aikin nan sai ya zama gida ita kaɗai. Sai tana jin wa'azi cewa Allah zai tambaye su barinta da suke yi. Sai da a ce ta zo ta shawarce ni, zan ce mata ta ci gaba da aiki, ta nemi mai zama da ita na ɗan lokacin.
In ta dawo aiki, ita kuma ta kula, in ta salary ta san ma wancan mai zama da ita. Yanzu an yi biyu babu, ta bar aikin da take a private ɗin. Ta zo tana kula da mahaifiyan, kuma ba kuɗin da za ta kula da ita. So sai ita kuma kanwanta da ta riƙe ta aure, sai mijin kanwan yanzu yana zaune bai da lafiya. A yanzu haka duk mai bukatan mutumin nan, yana son bidiyon shi ko yana son mu je mu kai shi gurin, za mu je mu kai shi.
Sarki.
Yanzu ya zamanto gashi ba shi da lafiya, kashi, fitsari haka yake fitowa a ɗaki ciki ɗaya da 'ya'ya shida ne ni ko bakwai suka ta zo min da magana. Matar shi tana goge-goge a wani restaurant ne ko hotel ne. Kwana biyun da lokaci ɗaya yanke jiki ya faɗi, yan layi suka taimaka suka kai shi asibiti. Ya samu partial stroke, kafa da komai da komai. Yan unguwa suka taimaka suka mai. Da aka dawo still ba lafiya. Su kuma sun iya abin da za su iya yi, ƙarfin su kenan. Yanzu yana nan a zaune. Ita inda take aikin matan, kwanakin nan da ta yi na ɗan jinyan shi, yanzu sun kore ta a aiki.
Sun ɗauki wata saboda abu na private
Saboda su ka san private company ne, ba sa ɗaukan wannan risk. Da a ce gwamnati ne. So su ma neman kuɗi suke. Yanzu za ta fita ta je ta wankau ta dawo, kashin shi a nan, fitsarin shi a nan, babu abin da za su ci. Ɗakin 40,000 suke biyan haya. Yanzu abin da ya kawo ta guri na katkaci ne, ba ma maganin me za su cin ba. Ita ba ta da ci na mahaifiyarta, wancan kanwarta ta ba ta da abin da za su ci. Ta zo ne in taimake su in kama musu haya.
Sarki.
Yanzu kuɗin hayan ne kawai damuwarsu, shine babban tashin hankalinsu.
Lahori.
Ina za su je? Wai ne ce to wannan hayan da kuke ciki 40,000 fa, wanda suke ciki, ta ce sun kore su, masu gidan sun ce suna son ɗakin su.
Ba maganar su biya bane.
Ba maganin su biya bane. Ai na ce da biya ne sai a je a biya. Sun ce ɗaki, yanzu ɗakin ake ta nema. Ga neman ɗaki ciki ɗaya ya zama tashin hankali.
Subhanallah.
Ko ina ka gani zaka ga an mai da shi dan self contained ko ciki da falo, kuɗin ya fi ƙarfin su. So yanzu irin wa'innan kwana nawa da zuwanta suna nan yanzu babu wanda ya musu, ba su kuma samu ba. Hope ɗinsu ya ɗora akan Amatullah Foundation. Ni kuma da ta zo na gaya mata abubuwa sun min yawa. So idan ka kalli wannan ɓangaren sai ka ga ta ina ma za ka fara. Gashi ban yi musun ba, na dai ba su abinci, amma yana raina ina neman dole in biya wannan hayan saboda mutanen su samu sukuni. To ba ishi sun haya ba, wanda yake kashi yake fitsari, idan ya samu tallafin wanda zai kai shi asibiti zai daina.
Sosai.
Mutum a zaune abin tausayawa ne, abin lura ne jama'a. So idan kuka kalla ga mutumin, za ku gan shi yadda aka sa a bidiyo, gashi na za mu sakin matauraruwa bidiyon ku kai halin da yake ciki da matsalar da mutumin nan yake ciki. So duk irin wa'annan mutane idan ka kalla fa ba a Ramadan din kenan, ya kake sawa a Ramadan? Ya za su yi? Ya za su yi su ci su sha? Wadda muke damawa su zo su yi aikin kunun, su iba kunu, su yi aikin abinci, su iba abinci su tafi. An kai Ramadan 24 ta zo na ta tagumi. Na ce mata, "Maman wani, me yasa take tagumi?" Ta ce, "Wallahi bana so ya tafi ne Ramadan ɗin nan, saboda wannan abincin da muke ci shine rufin asiri."
Kaga in ya tafi shikenan ya tsaya.
Shikenan ya tsaya. So idan ka kalli duk irin wa'annan fa suna nan fa da yawa, abu ne yayi yawa. So yan uwa, ku ji tsoron Allah a duk inda kuke, a duk garin da kake, ka tausaya ma marasa shi a Ramadan ɗin nan, kuma ka tausaya ma marayu a Ramadan ɗin nan. Nakan ce marayu mutane na, wallahi mai uban ma cikin wahala yake. Shi yasa a Ramadan mu gaba ɗaya kawai cewa muke a tausaya ma al'umma, saboda ba mu tsaya kansu. Duk gidajen da zamu zo na har list muke, sai mu list ya fi na mutum 500. Zo ka anshi abincinka, kuma ba maraya ba ne ba. Sannan muna da list, a yanzu haka muna da list na mutum 83 na tsofaffi, wanda kawai su ba maganan wani marayu ko a ce wai kawai tsofaffi ne, less privilege, mu mun sani, maza da matansu. Za mu je ne mu yi sallama kawai, mun zo gaishe ku, gashi Ramadan, saboda ba su da yanda za su yi, sun tsufa sun yi tuko. Shi yasa muke kargo, domin wallahi addu'ansu ne take tafiyar da mu, addu'ansu ne wallahi take
kiran account number kin san mutane, in muka ce za mu dogara ga rubuta wannan, mutane da yawa suna ji ne a kunne ba sa tsaya su kalla.
sosai,
To kamar lokacin muke shirya da Mustapha, za ga gashi ana rubuta nauyin kusan kashi kusan 10 zuwa amma da ka sai wani ya ɗauki text ya rubuta, da Allah a bashi number wannan mutum.
20, wani zai tambaya ya ce Sosai.
So aka da number wayanki da number account.
Account number da muke amfani da shi na Ramadan shine Stanbic Bank, Stanbic IBTC Bank. Shi muke amfani da shi na Ramadan. Account number kuma shine 0034693266, 0034693266. Sunan bankin Amatullah Orphans Foundation. Wannan shine wanda muke amfani da shi a Ramadan, wanda ya shafi ciyarwa zalla, banda maganan wakafi a Ramadan wanda za mu faɗa na wakafi. Amma shi muke amfani da shi a Amatullah Orphans Foundation, Stanbic Bank, 0034.
693266. Namban wayan kuma da za a nema shine yawanci inda son samu ne a yi mana WhatsApp da shi, saboda kiran yana yawa, kuma a Ramadan muna ayyuka da yawa. Muna iya ajiye wayan gaskiya kafin mu bi kanta, sai mun zo mu ga miss calls da yawa. Shine 091 60 333 333 guda uku kenan, sai 906, 091 60 333 33 guda uku, sai 901. Za kuma a iya neman mu a nambobi wanda ya shafi na ma'aikatan mu shi ma. Idan Allah ya taimaka sai a tuntuɓe mu domin taimaka ma marayu akan abin da akan Ramadan da muke magana akan shi. Akwai kuma namba na ma'aikatan mu gashi nan 080 35 16 67 95. Cikin duk lambobin ma'aikatan mu kenan wanda shi ma za a iya kira. Insha Allahu da an kira su ko ina ne za su zo su yi abin da ya dace. Akwai kuma namba na still ma'aikatan dai 08035239477. Duk wanda ka kira a cikin wannan insha Allahu za ka same su, kuma komai dare zai zo gurinmu. The next gaban mu, Malam Alamin, shine abin da ya shafi zakka da waƙafi. So kowa ya san cewa zakka ita ma cikin pillars ne na musulunci. Kuma kowa ya san cewa idan dukiyan shi ta kai, akwai hanyoyin da ake bi ake fitar da ita, kuma akwai nisabin da ake bi ake fitar da shi. Sai dai yaya fitarwan, ya isarwan zuwa ga inda Allah ya ce a fitar. Kowa ya san akwai mutane da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mention wanda za a yi ba zakka. So bayan Allah, Ramadan wasu da yawa a nan suke cire zakkansu. Amatullah Orphans Foundation tana roƙon arziki. Idan kuka tashi rabon zakka muna buƙata, domin abubuwan da muka sa a gaba yana da yawa. Na farko shine idan aka ba mu zakkan nan, a ciki muke samu muke ba iyayen marayu jali da marasa ƙarfi. A ciki muke samu mu kasafta mu ba su jali, kuma sai ka ga kafin wata shekaran kuɗin nan ya haihu ya ninku. So kaga kai gashi ka cire hakkin Allah, kuma ga farin ciki yana binka. Sannan a cikin wannan zakka idan kuka ba da, da yawan wannan zakka muna ayyukan da ya shafi lafiya. Wanda ‘yan uwan juna ne dama tsakanin zakka da waƙafi. So a babi na zakka idan kuka ba da kuɗi, insha Allahu komai naku zai je inda kuke buƙata, kuma inda ya dace, kuma inda muka ga cewa da izinin Allah ko ba ku wannan ladan yana biye da ku a baya. Abin da mutane ba su sani ba da yawa shine waƙafi. Menene shi? Ya tsare-tsaren shi yake? Ya abubuwa wanda za mu yi lectures na musamman akan waƙafi wanda za mu yi ma al'umma, domin mutane su sani cewa waƙafi wani abu ne wanda za ka gina shi idan baka ladan ya dinga zuwa maka kabarinka. Kai kai da dukiyanka. Ku daina tunanin tara ta da yawa fa, ku ban ma magada. Idan muka je rabon gado, magada ba ƙaramin rigima suke yi ba. Magada ba ƙaramin renin wayo suke ba. Akwai wanda ya ce me yasa baban shi da yake da rai bai cire ya ba da da hannun shi ba, shi ba za a taɓa mai dukiyar shi ba. Jama'a, me muke nema? Yaran yanzu gaba ɗaya ka yi iya abin da za ka iya yi da rayuwarka da abin da kake da shi fa, saboda sai kana nan nema yaran nan suke sanin darajar me kake da shi. Idan ba ka nan, bari in gaya maka, kawai gani suke nasu ne, kamar su suka fita suka nema. So don haka ka tara, ka tara, ka tara, kana gani ka bin ma 'ya'yanka. An san cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ban ma yaranka wani abu idan Allah ya yassare. Idan Allah ya yassare. Menene dalilin barin wannan abun? Shine akan ka bar su suna fuffuka a tsakanin mutane suna neman kuɗi, gwara ka zamanto ka taimaki mutanen, ka taimaki yaran, ka ɗan ba musu wani abu da za su dinga yi. Shine idan bawa ya mutu, in qata'a amaluhu illa min salasin. Idan bawa ya mutu, ayyukan shi duka sun yanke sai abu uku. A ciki akwai ilimin da ya amfanar da wani, a ciki akwai ɗa na gari, a ciki kuma akwai sadakatin jariya wadda za ta dinga zuwa mai. A babi na sadakatin jariya akwai babi namu, su ne babi na philanthropist irinmu, wanda za ka gan cewa idan ka ɗauka ka ce gashi yau wannan na ba da ne a gina gidan marayu wanda shi muka sa a gaba. Wannan na ba da ne a gina asibiti wanda duk su muka saka a gabanmu. A'a, wannan na ba da ne domin a ciyar da marayun, a shayar da su, a yi musu abin da ya dace. Shi ne muke kai ko da yaushe. Wannan na ba da ne a gina min rijiya ko a gina min borehole ko a gina min makaranta. Shine babi wanda yake philanthropist waƙaf, wanda za ka yi shi ka tafi baka nan.
Amma kuma ana kai maka wannan ladan kabari, ba iyalanka ake ba ba. Dukiyarka ka ba kai amfani da ita. Ka yi amfani da ita domin lahiranka. Ba kuma dan duk wanda ya ɗauki wannan abin ya ba da fa, ba wai dan baya so ba ne ba. Wallahi ya ba da shi yana matuƙar so, yana ƙauna ne. Amma ya ɗauka ya gwammace ya ba Allah wannan rancen. Allah sai ya ninka mai a ranar alkiyama. Yan uwa, Amatullah Orphans Foundation ta zo da sabon babi. Sabon babi shine wanda zai sa muku farin ciki. Kamar yadda kuke ganin bidiyon nan, kuke ganin wannan hoto, shine hoton sabon ginin science school da Quranic school na marayu da za mu yi boarding school, wanda muke neman kuɗi masu yawa domin gina wannan guri. Idan kuka kalli wannan gini, za ku gani akwai hostel a sama, ga classes nan a ƙasa, ga offices ɗin. Wani bawan Allah ya ba da filin nan, akalla filin nan ya kai miliyan 32. Shi ya ba da filin da za a gina wannan abun. So yanzu ga fili an ba mu, gini muke neman ya za mu yi shi. So ku taimaka ma Amatullah Orphans Foundation da abin da Allah ya sare maka a babi na waƙafi. Shi ma waƙafi ya ba da, aka rubuta waƙafi ya yi har ƙarshen rayuwar shi. Kuma insha Allahu abin da muke so kenan mu gina a gurin, wanda alhamdulillahi an ɗauko hanya da taimakon Allah da taimakon ku. ₦5 karkare na, simintin ka local ɗaya za mu sa a cikin gini kakkare na. Shine wannan abin da muke so kenan daga 2026 kafin Disamba, idan da rai da lafiya. Idan kayan aiki gare ka, Amatullah Orphans Foundation ba ma son kuɗin. Idan kayan aiki gare ka, ka zo ka ba mu kayan aiki, ba kuɗin ka ba ne matsalar mu. Mu kawai mu ga an gina wannan gurin. A'a, ma'aikatan gare ka ma da za su zo su yi shi ma, gashi nan ƙofa a buɗe take. Kayan cikin offices ɗin ne wanda ya shafi kayan kujerun yaran na makaranta, gadajensu, katifa, duk abin da kake da shi ƙofa a buɗe take. Amatullah Orphans Foundation, ku zo ku kawo mana, muna neman wannan Sadakatul jariya.
Sadakatul jariya.
Kuma waƙafi ne wanda muke nema ka zo ka yi. Sannan a babi na wannan waƙafi shine 'yan science school za mu saka, that is 'yan secondary from JS1. Muna neman wanda zai ba mu waƙafi na gida ko na fili wanda za mu yi annex na primary school, shine yaran mu su dawo gurin primary school, su ma mu musu hostel ɗinsu da komai da komai. Abin da muke nema kenan a babi na wannan waƙafi. Kun ga dai aikin rijiya da muke, kuma kun ga yadda muke ƙoƙarin tsare muku amana akan dukiyanku. Duk wanda ya kira mu ya ba mu aikin rijiya, har sai ran da aka yi launching ɗin rijiya za mu daina tura mai bidiyo. A muna tura maka na launching, to mun gama da kai kenan, sai kuma a tafi wani. Kuma alhamdulillah har yau ba mu taɓa yin ƙasa a gwiwa, kuma mu taɓa samun wanda ya ga mun mai ba daidai ba. So ƴan uwa, ƙofa a buɗe take. Amatullah Orphans Foundation, ga gini nan. Ku taimaka mana daga duk inda kuke a duniya, muna so mu ga ginin nan ya tsaya, mun yi abin da ya dace. Ubangiji Allah ya biya kowa da aljanna. Allah kuma ya ƙara buɗi, ya ƙara taimako. Har yanzu muna kan kakar rijiya, kar ku manta. Duk wanda yake da aikin rijiya ko na borehole ya zo ya ba da. Sannan kar ku manta da wannan babban waƙafi shine na gina ma science school na marayu da muke yake a gabanmu, wanda shine zai zama babban headquarter mu na yin ayyuka. Kuma muna neman annex ɗin shi. Kar ku manta da wannan bidiyo da kuke gani na matan nan akan mun fara gini, mun sai fili, mun gane gini, mun fara gini amma mun kakare. Amatullah Orphans Foundation ba ta iya yi sai da haɗa hannun al'umma. So alhamdulillahi.
To masha Allah, Hajiya abin Hawa.
So
Akwai abin zaki ɗan ƙara daga ƙarshe?
So, Al'alami, Amatullah Foundation ai tana da abubuwa da yawa. Abin da za mu ɗora yanzu a kai shine abin da ya shafi waƙafi na rashin lafiya shi ma. Bayan Allah, idan fa ku zo Amatullah Orphans Foundation, wallahi duk kuɗinka da ka zo sai ya ƙare a gurin. Ayyukan ne da yawa, mutanen da yawa, abubuwan da yawa. Shine muna da mutane a gaban mu yanzu guda uku wanda dukansu za a yi masa surgery. Ɗaya surgery ta ya tuwo, shine za a yi shi on 13. So ba surgery ba ne yanzu tashin hankalinmu, shine faɗakarwa muke so mu yi na musamman. Mutane ku buɗe kunne, yanzu wasu za su ce da su muke, wasu za su ce ai hanyar abincinsu ne muke so mu toshe, wasu za su ce kaza. Wallahi ba da kowa muke ba. Ba kuma hanyar abinci za mu toshe ma kowa ba, sai dai kawai abin da muke so ka sani shine ku ji tsoron Allah akan ayyukanku. Ku ji tsoron Allah akan abin da za ka samu. Idan kai ka tsallake, ka sani ko 'ya'yanka ko jikokinka ko wani naka zai iya faɗawa ciki. Shine duk shekara muna yin medical outreach. Shine sati ɗaya kafin Ramadan za mu yi na ciwon ƙoda, a ciwon siga, sorry, ciwon siga, diabetes kenan, za mu yi hawan jini, za mu yi ulcer. Likitoci za su zo, consultant Barau Dikko Teaching Hospital da wanda suka ba da kansu volunteer daga wasu asibitocin za su zo.
Idan muka yi wannan, aka duba mutum, za a yi health talk, a gaya mai illan cututtuka nan, sannan za a duba mutum, za a bashi magani. Ba ruwanmu da kuɗinka, duk wanda Allah ya bashi iko ya zo, dama ce. Sannan mu kuma za mu baka magani na wata ɗaya a Ramadan, har ka gama Ramadan kana shan wannan magani. So masu zuwa gurin nan duk mabukata ne. Zo ka ga yadda muke shan addu'a. Wani zai sha ruwa ya sha maganin nan, ya daga hannu ya mana addu'a a Ramadan. Shi yasa na ce muku da addu'o'inku muke kaiwa inda muke kaiwa. Kuma addu'o'inku ita ce musamman ni Amira kariya a gare ni. Wallahi ina gode ma Allah da addu'o'inku. Sai ya kasance idan wannan Ramadan ɗin da ya zo, sai na ga halin da muke ciki da damuwan da muke ciki yayi yawa. Babban damuwa shine dole mu creating awareness, a yi health talk, shine tattaunawa ko faɗin illa akan rashin lafiya wanda ya shafi sankaran mama, shine kansa ta nono. Saboda yanzu ta yi yawa duk inda ba ku yi tunani ba. Duk inda ka juya magana ce ta sankaran mama. Duk inda ka juya zaka ga asibitoci, in dai kana mu'amala da asibiti, likita zai gaya maka tsananin yanzu karuwan da ake na wannan ɓangaren. Ba sankaran mama kaɗai ba, abin da ya shafi kodan nan, koda ta yi yawa ta inda baka yi tunani ba. Kuma sannan in ka kalli ciwukan nan guda biyu, duk kuɗinka in baka yi wasa ba sai sun kai ka ƙasa. Wadda muke kai yanzu, nono ya same ta su biyu. Ɗayan kafin ta zo ta same mu, the damage has been done. An rigaya, matsalar ta rigaya ta zama matsala. Menene yasa matsalar ta ya zama matsala? Shine an gina ma yanzu mutane, musamman mutanen mu Hausawa, akan cewa idan ka ga kullutu a cikin nono, kar ka je asibiti. Da an maka allura, daji ne, daji baya son allura, baya son a sa mai ƙarfi. Dan haka sai dai ka je ka nemi maganin gargajiya. Shi yasa ku ji na gina, wasu za su ce da su nake, ba da su nake ba. Mai maganin gargajiyan da ya san kanshi yana yi domin Allah, yana taimakon al'umma, ya san kanshi. Mai maganin gargajiyan da ya san cewa a'a, yana yi ne saboda neman kuɗin shi, business ne, ya san kanshi. So tsakanin bawa da Allah, Allah kaɗai zai shiga, ba wanda muka cire muka ci. Amma shawarar da muke bayarwa shine idan mutum ya zo maka da ciwo, kasancewa ba za ka iya wannan ba, ba field ɗinka ba ne, ko ka gwada so ɗaya so biyu, kaga mutumin nan yana ci gaba da wahala, tsakani da Allah ka nema mai mafita, ko dai ka ce ya je asibitin ko kuma ka ce ya canza wani guri. Kar ka dage akan abin da kasancewa za ka wahalar da wannan mutumin, domin za ku yi shari'a da shi a lahira. Yarinyar nan ba ta da lafiya, ta tafi gurin, aka ce kar ta sake ta je asibiti, ta je gurin mai magani. Mai magani yana bata magani, nono na hambaka. No magani na bata magani, nono yana ci gaba. Kuma yana gaya mata cewa sauƙi ne zai zo, shi yasa nonon yake ci gaba. Har ya kai ga nono ya gaji, ya faso ta ƙasa. Yanda ka san kwanya irin da yana yana da gida gida irin na ƙwaƙwalwa, haka nonon ta ya bulluko ta ƙasa.
Subhanallah.
Nonon nan da ya bulluko, still ana maganin saboda babu kuɗin zuwa asibiti. Shugabanni, duk wannan babi ya shafe ku. A cikin layi ina mamaki kaga gidaje da masu manya-manyan gate, amma ba ku san matsalar da talakan da ke tsakaninku guda ɗaya ba a layin da wannan yarinya take.
Ni mai gadin ma ban sani ba.
Baka san matsalar da talaka yake ciki a cikin layi ba har sai an zama haka. Ta tashi za ta je, an yi ruwan sama, za ta bayi, kawai sai ta ga kaman ko bera ne ko jaba irin, sai ya tsorata ta. Wannan tsoron da ta ji kawai sai ta zame juyawan da ta yi tsakanin irin kwalbati na bakin bayi, sai ta faɗi. Tana faɗuwa sai ta faɗi akan wannan nono mai ciwo. Haka nonon nan ya dare guda biyu. Nonon ya fashe, jini ya dinga zuba. Aka kwashe ta aka kai ta Portippo. A lokacin da suka shiga Portippo Hospital, kuɗin katin da za su buɗe ma babu.
Subhanallah.
A lokacin aka kira ni, na ce to ni abin da nake dealing da shi na rashin lafiya shine mutane su ga zahira. A yo min bidiyon ta a turo in tura ma jama'a. Saboda yanzu dai a daren nan ina zaune bayan sallar magrib, ban san me zan iya yi mata ba. Nan take suka nemi waya, aka yi bidiyo, aka turo min. Tun da na gani na tashi ana ruwan sama, ni da yara na ce ku zo mai karatun Alkur'ani. Wallahi sai da muka yi karatu a lokacin, sannan muka ɗaga hannu ana ruwan nan muka yi tawassuli. Na ce ya Allah, yau yanzu zan saki bidiyon yarinyar nan, Ubangiji ka tausaya ma yarinyar nan a samu kuɗin ta. Da wani bidiyon in ka saki zaka ga ba a samu kuɗin ba.
Dama haka yake.
Wani kuma in ka saki sai ka ga an samu. Ka tausaya ma yarinyar nan. Wallahi kafin safe an samu kuɗi ya kai 400,000. Nan take na ce su canza mata asibiti. Saboda ga inda na san ina da likitoci, ina da kaza, ina da kaza, kuma babban guri na gwamnati, kuma wanda za mu iya. Don kowa ya san tsadan asibitin da suka je. So muna zuwa inda muka san za mu iya ne, in ma ba kuɗin sai mu rubuta a bi ni bashi. An sha bi na bashi, ban ci ba ban sha ba. In ce in dai akan mara lafiyan ne a bi ni, zan je nemowa, in na nemo na kawo za mu ba da. Haka je aka canza mata, haka aka kwantar da yarinyar nan aka ci gaba. Yanzu in ka ga nono ba ka taɓa cewa ba shine ya fashe.
Alhamdulillah.
Muka zo muka hau kan chemo.
Aka yi chemo aka gama. Last week aka yi last chemo ɗin. Yanzu on 13 January nan za a yi aiki, ana neman 650,000. Za a yi aiki a cire nonon. Ban gama nata ba sai uwar marayu mu ta amsa. Ta zo duk in za mu yi wani abu, girki waye, uwar marayu ne suna cikin wanda suke. Ta ce min, "Ummi," na ce, "Na'am." "Ina jin wani kullutu a jikin nono na." Na ce, "Kullutu kuma?" Ta ɗaga, na taɓa, na ce, "Kai kai kai kai, aiko gashi nan nima na ji shi. Ki zo mu je asibiti tun da wuri." Abin da nake so mutane su gane, inda wuri ne aka je asibitin, za a cire daidai wannan gurin ne.
A yanke shi.
Saboda bai spreading ba, ba ma sai an yanke nono ba, za su cire wannan daidai abin, a yi maka gaggawan me za a yi a wuce gurin. Zo mu je asibiti idan Allah ya kai mu. Ta ce, "To bari ranar Talata sai mu je." Ce Allah ya kai mu. Ranar Talata sai ta kira ni ran Monday da daddare. Ita ce mu, "Ummi, ashe ta je ita ma an samu matsala irin na wancan. Nono nan an ce in aka yi na maganin gargajiya ya fi. Dan Allah ki yi haƙuri in je in anshi na gargajiyan nan." Ashe sun ziga ta. Yanzu maganar da nake gaya muku tana kwance a asibiti, duk mai son ganin ta ya je Barau Dikko. Nono ya riga ya lalace gaba ɗaya.
Subhanallah.
Kar mu yi haka da ke. Ta ce wallahi idan mutum yana son abu, ko a asibiti ne ka ce a sallame ka, likita dole zai sallame ka, sai dai ka rubuta undertaking kai ka ce a sallame ka.
Duk abin da ya taso ba.
Duk abin da ya taso ba ruwan su. To kaga ba zai yi in matsa mata ba, wani abu ya biyo baya da ita da danginta su ga cewa ai ni ne na matsa. Ka san mutane zaka musu alkhairi 10, amma idan aka si ɗaya ya zo aka samu kuskure, sai a shafa wannan alkhairin, sai a dinga ai wa'innan ne suka kai ta asibiti, shine kaza. Sai na yi haƙuri da kuɗi na, na ɗauka na bata, na ce to ta je gurin mai maganin gargajiya. Tun da aka fara babu sauƙi, nonon nan ci gaba yake, ci gaba yake. Yanzu nono ita ma har ya dara ta ƙasa. Da aka tara ƙaramin roban fenti sai da ya kai rabi na jini.
Subhanallah.
Kuma wai mai maganin ya zo har gida ya ganta, wai sai ya ce wai duk cikin sauƙi ne, kar ta damu, wannan ci gaba ne, cutar ne yake fita.
Shi sa kamata a rinka tantance abin ne, tantance masu
A dinga tantancewa. Wani zaka gani yana da Allah ya bashi.
Akwai na gaskiya wanda yake
Akwai na gaskiya wallahi. Wani idan wallahi Malam Al'amin, ƙaramin takadi magana shine na yi wani irin ciwon ciki kafin Allah ya fara bani haihuwa. Akwai wani bawan Allah, abu kaman wasa, bako muka yi. Na raka shi gate haka sai ake magana. Yake cewa, "To Ubangiji kuma dai Allah ya kawo muku rabonku." Na ce, "To amin ya Allah, ni dai wannan ciwon cikin ne damuwa na. Idan kuka koma haka daga ƙauye, idan dai kuka koma, ni dai kan in kun samu magani, amma fa saiwa. Ni duk abin da zaka haɗo min shi ka ce ka kawo ko na layu ko na kaza, ka neme ni." Sai ya dariya ya ce, "Ai da ma an faɗa an ce in an kawo miki ma ba sha kike yi ba." Saboda ni har gani ake ma haihuwan ma bata dame mu ba. Saboda in an kawo min sai na dinga tsagina ginin ya yake malamin, ya imanin shi, ya kaza ya kaza, saboda damuwa. Haka zaka ga surukata te ta faɗa, te ta faɗa, ku wannan izala, ku wannan kaza, tana ɗaukan shi azinta danganta shi da addini ne. Cewa saboda hakan aƙida ce ta sa.
Aƙida ne.
Eh, aƙida, yauwa, aƙida ce ta sa aka yi kaza. Kaman wasa shi ko wannan bawan Allah sai ya dariya ya ce min, "Ya kike ji?" Sai na faɗa. A jikin gate ɗin gidana shuka yake. Ya fita haka kawai sai ya tsinka shukan nan. Sai ya ce min, "Wannan shuka ki je ki yi, kin san salala?" Na ce, "Na ko sha salala ba iyaka." Ya ce, "To ki je." Kuma ni ina son salala, gashi dai ba a son shi, ana ganin ba daɗi, ni kuma ina son shi, tan in na sha zan ci gaba da harkokina, yana riƙe ciki. "Ki je ki yi salala da shi ki sha." Wallahi har rana mai kamar ciwo magana nake gaya maka, sama da shekara kusan 20 ban ƙara wannan ciwon cikin mai tsanani irin wancan.
A nan bakin gate ɗin ku?
A bakin gate ɗina.
Aka tsinka ba daji a ce
Magani a gonan yaro ba a je ba. Ya tsinka kuma ya bani, kuma na je na yi salala na sha. Shukan nan wace iri ya tsinka, wace iri ya shinka, shine abin da ake jin haushi na. Me yasa ban kalli wace iri ba? Ce ni dai ba ya bani ganye ba, gurare da ciyawa.
Kuma ga su nan da yawa ne a wurin.
Ka ji shirman da yarinta a lokacin.
Kash.
Da yarinta. Ba abin da ya dame na je ne salalana. Inda da tunani ma ba sai in ce zan ƙara yi ba a kai. Ba abin da ya dame ni. Kawai haka na yi. Kuma alhamdulillahi. Na kuma ji magani yanda zan kwanta in ta murƙuso so in ta abu babu shi. Bai fi shekara 1 da wani abu a tsakani ba sai kuma Allah ya fara kawo haihuwa.
Sarki.
Kawai shikenan aka ci gaba.
Kaga maganin gargajiya.
Kaga maganin gargajiya kenan. To akwai mutanen da Allah ya ba su, idan kana tafiya da su zai ce maka kaza. Ice kaza, ice kaza, ice kaza. Wani kuwa zai je ne ya so ya zo ya cika shago da kaya, abin da aka rubuta a jiki shine kawai zai dinga karanta maka. Da ka zo da maganan koda shi zai ɗauko, in na zo da maganan kafa shi zai ɗauko, in na zo da maganan kaza shi zai ɗauko. Za a min aiki a kafa, ga musiba ina ji kwana 5 bana bacci, amma ana gaya min wai ga magani an anso.
Wai mai shagon ya ce ba sai an yi aikin nan ba, kawai in sha in shafa a jiki. Sai da na kalla yana maganin zuciya, hawan jini, kafa, koda, arthritis, duk magani ɗaya a cikin kwalba ɗaya.
Ikon Allah.
Ga kafan ina jin musiba. A je asibiti, in kaga irin ruwan da aka kwashe a kafa, ka ga wahalar da na ci, aka gama kuma aka yi jinya, aka yi waye, ruwan in aka bar shi a jiki yana komawa jiki zai zama kansa. So irin wannan fa shi yasa zaka gani yawancin an kawo mana ciwo yanzu sai abu ya zama rabbana atina, sai kaga sai mutuwa. So irin wa'annan ni ina jan hankali gaskiya jama'a. Ina da patient yanzu, ga su nan su uku a asibiti, kuma dukka sun yi going through irin wa'annan matsalolin. Ban hana ba, idan zaka je ka anshi magani, masu magani, akwai mai maganin da yake burge ni, cikin ka na ciwo sai ya ce je kai scanning.
Ya san menene.
Eh, je ka kai ma likita. Akwai mai maganin da na san shi, babban mai magani a cikin garin Kaduna. Wallahi ba zai baka maganin hanta ba sai ka je ka yi test na hanta. Hepatitis. In an kawo za a faɗa mai tana nan a A ne, tana a B, tana kaza, sai ya ce ka dawo da abin da likita ya ce.
Ya san ga irin.
Sannan in ya baka magani ka dawo, ba zai ƙara maka, zai ce je ka ƙara yin test. A haka yana baka tana ragewa har ka gani. Idan ta kai inda in ya baka magani ma ba za ta warke ba, wahala ne, zai ce ka yi haƙuri, ba zan baka magani ba, na asibiti ne daidai za su yi managing wannan abu. Idan ka tsayar ma gaskiyanka, abincinka zai zo ta inda baka zata ba. Amma ba komai ba da mutum ya zo yanzu da matsala na koda sai ka gama dagula koda, gobe kuma a tafi dialysis. Nawa ne kuɗin dialysis yanzu? Nawa ne matsalolin? Gaskiya mutane mu ji tsoron Allah. Ban yi against masu maganin gargajiya ba.
Akwai na Allah da sauran.
Yawwa, na Allah ma suna nan wallahi.
A nan Kaduna muna da wani ake kira Baiwa Daga Allah.
Wallahi suna nan da yawa ma na Allah wanda suke ba da magani. Zaka gansu ga su nan wallahi. Mu kanmu akwai yarinya ta da muka je asibiti aka ce koda. Kuma wallahi muka dawo cikin shek malamai, manyan malamai a cikin malaman mu a garin Kaduna, na san yana ba da magani. Na kuma je gurin shi na ce mai, malam, ga abin da aka ce. Ya ɗiba gari na magani ya ce ki je ki nemi ruwa roban fenti ƙarami ki dafa a aje a yi ta sha. Magana da nake ga maka yanzu tana 200 level a jami'a, ba mu ƙara yin na asibitin ba.
Alhamdulillah.
Ya anshe ta. So in baka san cuta ba, gaskiya ka dinga duba, musamman akan sankaran mama. Gaskiya abin da ya shafi nonon nan, abin ma maharba aikin su, abin ma kuma mai wa'inda asalin suna cikin dajin sun san wannan. Dama ciwon nono yawanci nasu ne, amma ba kai yanzu ka ce bari ka ɗauka ka yafa, baka da ilimin abin nan ba, baka bincike, baka kaza, kuna janyo wa mutane wahala. A ƙarshe kuma nonon kashe su yake yi. In ya taɓa zuciyarsu ya riga kansa, in ta yi spreading ta zama wahala, in ta yaɗu ta zama wahala. So gaskiya jan hankali ne wannan daga Amatullah Orphans Foundation, saboda ina da experience, ina ganin matsalolin da ke faruwa. Gaskiya sai abin ya riga ya jagwale ya zama matsala tukunna, sannan tukunna ake shiga ciki, sai mai magani ya ce to ya yi iya yin shi. Ya nono yana zubar da jini, ana tara jini, sannan ka ce wai duk cikin lafiya ne, duk cikin abu ne.
Bayan abu ya lalace.
Kaga ta zo ta zama ita ma yanzu ba ta da jinin kenan. Yanzu ana neman jini sai an ba da. Ita wacce da za a cire nono yanzu haka ina gurin ka a waya na, kiran da ake ta yi a waya na na asibitin Barau Dikko ne. Donors muka samu suka je ba da jinin, a ajiye jinin kafin ranar Laraba da za a yi aiki. So mutane mu ji tsoron Allah akan haka. Sannan kuma wanda yake da niyya, Allah ya yassare mai, zai taimaki wannan sabuwar mai matsalar nonon namu, dan ita yanzu tesis ma muka yi, ba a ma rigaya tukunna an kai ga maganan aiki nata ba. So balantana a ce chemo ko wasu abubuwa. Dan Allah wanda Allah ya yassare mai. Ɗayar ita kuma tana fama da matsala na mahaifa ne ita ma. Ita ma yanzu kuɗin aikin ta kusan 250,000. Wanda Allah ya yassare mai ya zo, ba sai ya ba mu kuɗi ba, za mu nuna Barau Dikko inda ake. Wanda Allah ya hore mu kuma zai sa mana sadaka waƙafin shi na ginin nan na gidan marayu, shine ga account number mu shi ma. Amatullah Orphans Foundation Zakat and Waqaf. Amatullah Orphans Foundation Zakat and Waqaf. Account number kuma shine zaka gani 0511995946, 0511995946. Amatullah Zakat and Waqaf, Sterling Bank ko Alternative Bank, duk wanda ka gani ya nuna maka sunan shine Sterling Bank, sunan bankin Alternative kuma bankin Sterling ne ɓangaren na musulunci wanda babu riba. So zaka ga mun sa Sterling slash Alternative Bank. Duk wanda ya nuna maka a waya shine zaka ga Amatullah Orphans Foundation. In ko account na sadakan mu ne da ya shafi Ramadan, mun faɗa Stanbic Bank 0034693266. Allah Ubangiji ya mana jagora.
To, masha Allah.
Da fatan jama'a za a taimaka, kuma da Allah duk wanda zai taimaka din, ga account number ɗin mun sake, duk da ta faɗo kuma ga inda mun sake rubutawa, ga wanda yake bai ji abun nan kalmomin ba ga to ga sunan a rubuce, kana iya kaɗan post ɗin shi haka sai ka kwafa insha Allah. Kuma wannan sadakatu jariya ce in kai in Allah ya yi da kana da lokacin to mutum ma ba ga lafiya ba, duk inda ka yi abin da yi wa wani abin da sanadiyan ya samu sauƙi daga cutar da ke shi, to Allah da duk wani aiki da zai da wani lafiyan shi ma fa kana da lada insha Allah. Ka gani kamar da lokacin wata azumi yake, duk wanda ka ciyar ka abin da sauran kai ma kana da ladan abin da kai, kuma sannan za ka yi tawassuli duk abin da kuke Allah biya muku bukatun ku. So wannan ma gara basa ne ma gare mu duka gabaki ɗaya. Allah dai ya taimake mu. Da jama'a za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, in Allah ya da wani lokacin kuma za ku ga mu tare da ita kuma da wani bako insha Allah. Da fatan za a taimaka. Allah saka alheri, Allah muku albarka, Allah ya bar zumunci. Kada a manta da liking da subscribing da sharing. Kuma muna ƙara wa members mu godiya da suka subscribing a sai membership. Muna gode muku, mun gode, Allah saka da alheri.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, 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 shahara.